Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فصل.
Mabiya insha Allah.
واعلم أن من استخف بالقرآن
Kai sani cewa wanda ya wulaƙanta da Qur'ani ko kuma mushafi dai shine Usmani shine Qur'ani dai
أو المصحف أو بشيء منه
ko wani abu daga cikin Alqur'ani ko ya dangana magana gare su ko ya musaice shi ko harafi ɗaya talma daga cikinsa ko aya ko ya karyata da shi
أو سبهما أو جحده أو حرفا منه أو آية أو كذب به أو بشيء منه
ko kuma wani abu daga cikin Alqur'ani ne
أو كذب بشيء مما صرح فيه
ko kuma ya karyata da wani abu wanda aka bayyana gare shi cikinsa na daga hukunci ne ya ce hukuncin ba haka ba ne, ko labari ne ya ce ba haka ba ne ya karyata,
من حكم أو خبر أو أثبت ما نفاه
ko ya tabbatar da abin da Qur'ani ya kore shi kuma ya tabbatar da shi,
أو نفي ما أثبته
ko kuma ya kore abin da Qur'ani ya tabbatar, kamar yanzu suratu Yusufa, yawanci daga cikin hawarijawa su ba su yarda da wannan sura ba, suna ganin kamar ba ta cikin Alqur'ani ba. To wannan irin wannan kenan, kaga Qur'ani ya tabbatar da abin amma su sun kore shi.
على علم منه بذلك
Kuma yana sane da wannan abin da ya yi,
أو شك في شيء من ذلك
ko kuma ya kokonto a cikin wani abu daga cikin Alqur'ani ya ce yana kokonto, wannan kafiri ne duk wanda ya wannan.
وهو كافر عند أهل العلم بإجماع.
Nan ga ma'abuta ilimi da ijma'in malamai.
قال الله تعالى: وإنه لكتاب عزيز
Allah madaukakin sarki ya ce cewa shi Qur'ani littafi ne wanda yake mabuwayi,
لا يأتيه الباطل من بين يديه
barna ba ta zuwa ta gabansa ko ta bayansa.
ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Ai munazzalin ne wannan abin saukarwa ne daga hakimin mai hikima, hamidin wanda yake abin yabo kuma.
حدثنا الفقيه أبو الوليد هشام بن أحمد رحمه الله تعالى.
Faqihi ya zantar mana shine Abul Walid shine Hisham dan Ahmada Allah ya ji kansa.
حدثنا أبو علي حدثنا ابن عبد البر حدثنا ابن عبد المؤمن
Abu Ali ya zantar mana. Ibn Abdul Barr ya zantar mana. Dan Abdul Mumin ya zantar mana.
حدثنا ابن داسة
Ibn Dasata ya zantar mana. Shi Ibn Dasata ɗin nan shi yana daga cikin rawun wato sunan Abu Dawud, wato wanda ya ruwaito hadisi daga wajen Abu Dawud shi kai tsaye.
حدثنا أبو داود
Da Abu Dawud ya zantar mana.
حدثنا أحمد بن حنبل
Ahmad bin Hanbalin ya zantar mana.
حدثنا يزيد بن هارون
Yazid bin Haruna ya zantar mana.
حدثنا محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم
Muhammad bin Amr ya zantar mana. An karɓa ga Abi Salamata. An karɓa ga Abi Huraira. An karbo kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
قال: المراء في القرآن
Kala ya ce kaga jayayya a cikin Alqur'ani wannan kafirci ne.
كفر تؤول بمعنى الشك
Wala an fassara ita wannan mira'u din jayayya, wani wajen aka fassara shi da ma'anar kokonto
وبمعنى الجدال
da kuma ma'anar jayayya. Wato ma'ana shi Qur'ani, kamar yadda aka sani akwai qira'at waɗanda suke kusan guda bakwai wanda ake karanta shi. To wannan ya karanta shi da wannan, ya karanta da wannan qira'a, wani kuma zai karanta da wannan, kai ka ce abin da ya karanta din ba haka ba ne, shi ma ya ce abin da ka karanta ba haka ba ne. Shine abin da ake nufi da mira'a din. Domin yin cewar abin da ya karanta din ba haka ba ne, ka kaman ka kareta da wannan qira'a kenan, bayan kuma ijma'i ya tabbatar da ita. Shi ma da ya ce maka haka kaman ya kareta kenan. Don haka ne kaman kun karyata wani karatu wanda yake kuma malamai sun yi ijma'i cewa lalle wannan abu akwai shi. To shine abin da ake nufi da wannan. Ko kuma abin da ake nufi shine a ambaton ayoyi waɗanda suke sun zo da magana zancen kaddara ta Allah da makamancin irin waɗannan. To kuma ya zama ana ta jayayya, shi sa wasu ke ganin kamar ma'abuta ilimin tauhidi shine ahlul kalam, su a wajensu kamar yawan magana da ake kamar yadda makaranta a baya, ko suke ganin kamar akwai laifi saboda akwai ambaton Allah a cikin sa da yawa, da kamar jayayya ne. Tunda galiban shi tauhidi ai kaga ya gini duk abin sa da zai yi ne akan jidali ne, ma'ana ta cewa zaka faɗi kaza a ce to shikenan kaza ɗin nan hujjarsa kaza ne, wannan ma ya ce kaza ne, saboda abu ne shi kamar yadda ake faɗa shi hujjarsa dole ne ta zama akali ba wai na kali. In ka ce kawai a'a Qur'ani zaka ɗauka tauhidi, to wanda kake magana da shi din dama bai yarda da Qur'anin ba. To in ka kawo masa hujja da Qur'ani ya ce to ban yarda da shi ba fa, a kaga shikenan sai dai ka rabu da shi. To shi sa ita tauhidi ake kawo hujja ta hankali. To kuma in za a kawo hujja ta hankali dole a yi magana masu ilimin mantiki da maganganun irin waɗannan, dole a dinga magana su. To su kuma maganganun su kaga shi sa da yawa daga cikin ma ilimin mantikin ma wasu suke ganin cewa Su ba su yadda ma da shi ba, sun yi maganganu a kansa da yawa. To amma wasu yana ganin tunda wasila ce na yadda zaka ka fahimci tauhidin, wasu ke ganin cewa idan dan ta wannan ne kam kaga ya zama ya halatta kenan. To shine dai abin da malamai suka yi magana da yawa da kuma magana akan wannan hadisi.
وعن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم من جحد آية من كتاب الله من المسلمين فقد حل ضرب عنقه.
An karɓa ga Ibnu Abbas an karɓa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya musaici aya ɗaya daga littafin Allah daga musulmai, to bugun wuyansa ya halatta wannan.
وكذلك إن جحد التوراة والإنجيل وكتب الله المنزلة
Haka na idan ya musaici Attaura ma ko Linjila da littafan Allah wanda suke duk ababen saukarwa, kowanne daga ciki, ko ya kafirce da ita ko ya la'ance ta ma, ko ya dangana magana ga ɗaya daga cikin waɗannan, domin duk littafan nan ba wanda ban ba da gaskiya da shi.
أو كفر بها أو لعنها أو سبها أو استخف أو استخف بها
Ko ya wulaƙanta da ita ɗaya daga cikin littafan, wannan kafiri ne shi.
فهو كافر. وقد أجمع المسلمون
Ma musulmai sun gamu cewa Qur'ani
أن القرآن المتلو في جميع أقطار الأرض
matuluwa wanda ake karanta shi a cikin duk gaba ɗaya sassanin duniya da ake karanta shi,
المكتوب في المصحف
wanda ake rubuta shi kuma a cikin musafi a littafi yake hannun musulmi, daga abin da sassanin nan guda biyu suka zama sun tara, shine tun daga farkon alhamdulillah gefen na farko ɗaya kenan ke zuwa ƙarshen kula a'udhu bi rabbin nasi, su ne dafatan ɗin da yake magana.
في أيدي المسلمين مما جمعه الدفتان من أول الحمد لله رب العالمين إلى آخر قل أعوذ برب الناس،
To duk abin da ya tara daga cikin waɗannan abubuwan, idan mutum ya ƙaryata wani abu daga cikinsa, to sai ya kafirta.
أنه كلام الله
Cewa waɗannan abubuwa duk gaba ɗayan su zancen Allah ne, wahayinsa ne abin saukarwa a bisa annabinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
ووحيه المنزل على نبي محمد صلى الله عليه وسلم، وأن جميع ما فيه حق،
cewa duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaskiya ne.
وأن من نقص منه حرفا
Cewa wanda ya kora harafi ɗaya tak daga ciki yana mai nufin wannan kuma ya ce babu shi, ko ya musanya shi da wani harafi wani daban makana ya canja ya mai da wani harafin ba shi ba,
قاصدا لذلك أو بدله بحرف آخر مكانه أو زاد فيه حرفا مما لم يشتمل عليه المصحف
ko kuma ya musanya wani harafi ga abin da musahafi ya zama bai tara ba, Ƙur'ani babu shi a ciki,
الذي وقع الإجماع عليه
wanda ijma'i ya gama a kansa, in dai ba daga cikin waɗannan ƙira'un da aka karanta ba.
وأجمع على أنه ليس من القرآن
Kuma aka haɗu cewa kuma wannan abun bai daga cikin Alƙur'ani, shi kuma ya kawo shi yana mai gangantawa daga duk wannan, to kafiri ne duk wanda ya wannan.
عامدا لكل هذا أنه كافر. ولهذا رأى مالك قتل من سب عائشة رضي الله عنها
Saboda wannan ne ma Imam Malik ya ga kashewan wanda ya dangana magana ga Nana Aisha idan Allah tabbata gare ta idan da ya ce ƙarya ne, wato hadisin ifki ɗin nan da aka yi magana wanda suka yi wa sai da Nana Aisha suka yi mata ƙarya.
في الفرية،
To wannan duk wanda ya faɗa da irin waɗannan, to cewa wannan abun inda ya zo ya faɗi ya mata ƙarya ya ce wannan abun da aka faɗa a wancan lokacin yi abin haka ya faru, to wannan sai a kafirta shi saboda wannan,
لأنه خالف القرآن،
domin cewa shi ya saba Alƙur'ani.
ومن خالف القرآن قتل، أي لأنه كذب بما فيه.
Wanda da ya saba Alƙur'ani kuwa sai a kashe shi ai, domin ya karanta da abin da yake ciki, domin Qur'ani ai ya zo ya faɗi bara'ata, ya kuɓutar da ita gabarin wannan abin zargin da duk aka yi na hadisi lifki ɗin nan, ai ya zo ya faɗa. Ko an yi magana zancen fiye da aya wajen sumuni guda da wani abu aka ana magana zancen cewa wannan duk labarin da aka faɗa ƙarya ne. To kaga kuma ka zo kuma tabbatar da shi, kaga kamar ka karanta Alƙur'ani kenan.
قال ابن القاسم: من قال إن الله تعالى لم يكلم موسى تكليما
Ibn al-Qasim ya ce wanda duk ya faɗa cewa Allah madaukakin sarki bai zantar da Annabi Musa zance ba, sai a kashe shi.
يقتل. وقال هو عبد الرحمن بن مهدي.
Abdurrahman bin Mahdiya shine ya faɗi da wannan.
وقال محمد بن سحنون في من قال المعوذتان ليستا من كتاب الله يضرب عنقه إلا أن يتوب.
Muhammad bin Suhnunin ya faɗa a cikin duk wanda ya faɗa ya ce Falaki da Nasi ba su daga cikin littafin Allah, ya ce sai a bugi wuyansa wannan, sai dai in ya tuba.
وكذلك كل من كذب بحرف منه.
Haka na duk wanda ya karyata da harafi ɗaya talmino daga Qur'ani.
قال: وكذلك إن شهد الشاهد
Na'am. Haka na ya ce idan mai shaida ya shaida a bisa duk wanda ya faɗa
على من قال إن الله لم يكلم موسى تكليما
cewa wani ne ya zo ya shaida cewa wani ya faɗa ya ce inna Allah lam yukallim Musa taklima, abin da ya faɗa kenan, ce annabi Allah bai zantar da Annabi Musa ba.
وشهد آخر عليه أنه قال إن الله لم يتخذ إبراهيم خليلا،
Sai wani ɗaya kuma ya zo ya shaida cewa ya faɗa cewa wai inna Allah lam yatazi Ibrahim halila. Wani ya zo ya faɗi wancan, wannan kuma wani ya zo ya faɗi wannan. Kaga ayoyi daban-daban ne.
لأنه ما اجتمع على أنه كذب النبي صلى الله عليه وسلم.
To wannan wai abin da suka duk wanda ya shaida ɗin shi ma abin da za a yi masa wancan hukuncin sai a kashe shi ne, domin waɗannan abubuwan sun taru a bisa cewa shi ya karyata Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin wancan ayar Annabi ne zai ita, wannan ma ayar Annabi ne zai ita. Yana daga cikin abin da ake kira tawarud shahadat, wato ma'ana a ɓangaren fiqh shine cewa mutum ya faɗi shaida a wani abu, kuma aka zo aka faɗi wani abu wanda ba wancan din ba, amma wannan zai gaskata wancan. Kaga duk wanda ya ce ya karyata wancan ayar, ai in ya karyata wannan ga kamar ya tabbatar da karyata wancan.
Eh, shi sa ake kiranta babu talfiq na shaida, inda za a haɗa shaidu da wannan, a ɗauko wannan a haɗa da wannan, ta zama guda ɗaya a ɓangaren fiqh. To wannan yana daga ciki.
قال أبو عثمان الحداد.
Abu Usman al-Haddad ya ce
جميع من ينتهي التوحيد
jami'u duk wanda ya zama yana dangantuwa zuwa tauhidi sun gamu a bisa cewa musu ga harafi ɗaya daga Qur'ani kafirci ne.
متفقون على أن الجهل لحرف كفر. قال أبو العالية إذا قرأ عنده رجل
Abu al ya ce idan mutum ya karanta ya karatu inda hu a wajen wani, to kada ya faɗa masa ya ce abin da karanta ba haka bane.
لم يقل له ليس كما قرأ.
Kamar wani yana karatu a gaban ka ya kuskure, ba ka ce masa abin da kake karanta ba haka bane, saboda ladabi.
ويقول أما أنا فأقرأ كذا.
Sai ya ce amma ni Ni dai kaza nake karantawa. A kamar ya masa gyaran da ake a fakaice kenan, bai kuma tare da ya karyata abin da ya faɗa din, don kada ya zama wancan abin da yake korewa kuma idan ya tabbata cewa akwai wata kira'a ko akwai wani abu da ya tabbatar da wancan abin, ka kamar ka karyata karatun nasa kenan.
فبلغ ذلك إبراهيم.
Ibrahim ya isa wa wannan, ya isa wa da Ibrahimu.
فقال
Wai wannan magana da aka faɗa din cewa Abu Usman al-Haddad ya faɗi wannan magana, ai Abu Ali ya faɗi wannan magana cewa idan wani yana zo yana karatu a wajenka, kada ka ce abin da karanta ba daidai bane. To da wannan labarin ya je wa Ibrahim, faƙala sai ya ce ƙurahu, ina zatansa ya ji labarin hadisin da ya zo cewa duk wanda ya kafirta da harafi ɗaya tal daga cikin Alƙur'ani
فقال أراه سمع أنه من كفر بحرف منه فقد كفر به كله.
To ya kafirta duk gaba ɗaya Qur'ani, ya kafirce da Qur'ani gaba ɗaya. Wataƙila shi sa shi wancan malamin Abul Aliyati yake tsawatar da mutane kada su yi haka.
قال عبد الله بن مسعود من كفر بآية من
Abdullahi bin Mas'udin ya ce wanda ya kafirce da aya ɗaya daga Alƙur'ani To ya kafirce gaba ɗayansa.
فقد كفر به كله. وقال أسبغ من كذب بباب القرآن فقد كذب به كله.
Asbagu min al-Faraj ya ce wanda ya kareta da ba'alan Alƙur'ani To ya kareta da shi gaba ɗayansa.
ومن كذب به فقد كفر به.
Wanda ya kareta da shi kuma ya kafirce da shi.
ومن كفر به فقد كفر بالله.
Wanda ya kafirce da shi kuwa ya kafirce da Allah kenan.
وقد سئل القابسي
An tambayi Alƙabisi ga wanda ya husuma da wani Bayahudi suka yi faɗa, Sai ya rantse shi Bayahudan, sai ya rantse, na rantse da Taura.
عمن خاصم يهوديا فحلف له بالتوراة. فقال الآخر لعن الله التوراة.
Sai shi wancan mutumin ya ce Ya ce ka ji abin da ya faɗa.
فشهد عليه بذلك
Sai wani mai shaida ya zo ya shaida cewa eh, hakika shi wannan mutumin ya la'anci Taura ɗin nan.
ثم شهد آخر
Sannan sai wani kuma ya zo ya shaida
أنه سأله عن القضية.
cewa shi ya zo ya tambaya da kadiya din.
فقال لعنت التوراة.
Faƙala, sai ya gaya masa shi wanda ya zagi. Sai ya gaya masa, ya tawili, ya ce ai ni abin da ka ji na faɗa ɗin, na la'anci Attaura ta Yahudawa ne. Wato kamar wani ne ya zo suna rigima da Bayahude, shi wancan ɗin ya rantse, Bayahudin ya rantse da Attaura, sai shi wannan ɗin ya la'anci Attaura ɗin. Sai shi wani kuma da ya ji labarin sai ya tafi wajensa wanda ya la'anta, ya ce masa na ji labarin abin da kuka yi da kai da wani Bayahude. Sai ya ce a ai abin da nake nufi Attaurar Yahudawa nake nufi, tunda ita ai a cikin su ai an canja ta, sun yi taharifi, sun yi tabdili a cikin ta da yawa, ni ita nake magana.
وقال أبو الحسن الشاهد الواحد لا يجب القتل.
Abul Hasan ya ce ya ce to shaida guda ɗaya ai ba zai wajabta kisa ba, domin wannan kamar ya sifanta ta tauran ne, wancan kuwa kaga ai ya sifanta ta da wani abu ba a taurar da yake nufi ba. Kaga a shikenan ba a haɗa wannan shaida da wancan shaida ba. Saboda haka shaida ya zama ƙwaya ɗaya ne tak kenan, wancan na farkon kawai.
والثاني علق الأمر بصفة
Na biyu ai ya rataye lamarin ne da sifa ai, domin ya ce tauratul Yahudi ai.
تحتمل التأويل.
Wanda zai iya yiwa a tawilin ta ai, za a ce ai wannan wanda suke yi ɗin nan yanzu kwata kwata ba ita ce wancan wanda aka saka da Annabi Musa, domin yanzu sun yi taharifi da tabdili duk gaba ɗaya, sun canja komai da komai daga ciki.
إذ لعله لا يرى اليهود متمسكين بشيء من
Domin shi yana ganin gaba ɗayan Yahudawa yanzu ba sa riko da wani abu da ya zo daga wajen Allah, duk gaba ɗaya sun canja komai da komai. To wannan ita yake magana, kaga zai iya yiwa a yi masa tawili kenan.
بتبديلهم وتحريفهم
Saboda sun musanya, sun canja.
ولو اتفق الشاهدان
To amma da shaidun gaba ɗaya sa gamu a bisa la'antar a Taura ɗin matsare ce a Taura ita yake magana, ba ya sifanta da komai ba.
على لعن التوراة مجردا
Kamar da ya zo ya tambaye shi ya ce masa eh haka ne na la'ance ta, ai a Taura ai ba Qur'ani bane masalan, a haka ya faɗa.
لذاق التاويل.
A wannan da tawilin da za a masa ya yi kunci da yawa, da wuya kake samun, ba za ka samu masa mafita ba. Wannan shine abin da yake nufi.
وقد اتفق فقهاء بغداد
Faqihan Bagadaza sun gamu
على استتابة ابن شنبوذ
a bisa neman tuba ga Ibn Shumbus wanda yake al-muqri'i ne, mai karatu ne shi.
المقرئ أحد أئمة
Wato ya san duk waɗannan qira'atin da ake karanta su, duk ya san shi, shine ake kiransa al-muqri.
أحد أئمة المقرئين
Ɗaya daga cikin shugabannin na masu karatu wanda suke masu shugabanci biha a Bagdaza sun yi fatawa tare da Ibn Mujahid saboda karatunsa da yake yi da kuma karantar da shi da yake karanta bi shawaz min al-hurufi, da shazozi daga harfan alqur'ani.
المتصدرين بها مع ابن مجاهد بقراءته وقرائه بالشواذ
Abin da yake karantawa wato shazzi, duk wani abu wanda yake shazzi ne wanda ba a karantawa, shi wannan abin shi yake karanta.
مما ليس
Kamar wajen fas'au ila zikrillahi sai ya ce famlu ila zikrillahi, masalan irin waɗannan. Kaga dai duk ma'anarsa dai fas'au din ne, duk ma'anarsa ɗaya, amma kuma iranin qira'a ce shazza wanda ba. To irin waɗannan da yake yi
مما ليس في المصحف.
ga abin da ba a cikin alqur'ani.
وعقدوا عليه بالرجوع عنه
Suka kudirce gare shi sijillan ga can wasiƙa, wato suka rubuta wasiƙa gare shi buruji anu ya dawo daga wannan abin da yake yi kuma ya tuba ya bar abin da yake yi.
والتوبة منه. أشهد فيه بذلك على نفسه
Wanda ya shaida a bisa kansa cewa i yana yin wannan abin a cikin mazaunin nan na Wazir Ali Aliyin bin Muqlata wa 20 wa 300 shekara 323.
في مجلس الوزير أبي علي بن مقلة سنة 23 و300.
A wannan shekarar ne ya ayyana cewa i yana yin wannan. To sai aka rubuta masa cewa lalle ya daina wannan abin ya tuba.
وكان في من أبتى عليه بذلك أبو بكر الأبهري
Abubakar al-Abhari Abubakar al-Abhari ya kasance yana daga cikin wanda ya fitawa da wannan da wani Malam Abubakar.
وغيره. وأبتى أبو محمد بن أبي زيد
Abu Muhammad bin Abi Zaidin mai risala ya faɗa ya fatawa da yin ladabi ga wanda ya gaya wani yaro ya ce Allah ya la'anci malaminka da abin da ma yake sanar da kai din
بالأدب في من قال لصبي لعن الله معلمك وما علمك. وقال أردت سوء الأدب
Amma sai ya ce wani abin da nake nufi ba abin da yake karantar da shi na karatu ba, a'a, mummunan ladabin da ya koya maka shi nake faɗa,
ولم يرد القرآن.
ba Qur'ani nake nufi ba.
قال أبو محمد: وأما من لعن المصحف
Abu Muhammad mai risala ya ce amma wanda ya dangana magana ga Qur'ani wannan sai aka kashe shi kai tsaye.
فإنه يقتل.
Wancan shi cewa ya masa ladabi wancan.
فصل.
Nabi an sha Allah.
وسب آل بيته
Wannan hukunci kenan a cikin dangana magana ga alin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suka shafi matayensa da kuma sahabbansa da shauransu. Kaga dangana magana ga alayen Annabi sallallahu alaihi wasallama da matayensa da sahabbansa sallallahu alaihi wasallama da tauye musu daraja, wannan haramun ne.
وأزواجه وأصحابه صلى الله عليه وسلم وتنقصهم حرام ملعون فاعله.
Wanda ya aikata wannan abin la'anta ne.
حدثنا القاضي الشهيد
Alƙali Abu Shahidi ya zantar mana, shine Abu Aliyin, Allah ya ji kansa.
أبو علي رحمه الله. حدثنا أبو حسين الصيرفي وأبو الفضل العدل.
Abul Husaini ya zantar mana a Sairafi da Abul Fadli shine Al'adulu.
حدثنا أبو يعلى.
Abu Ya'la ya zantar mana.
حدثنا أبو علي السنجي.
Abu Aliyin ya zantar mana a Sinjiyu.
حدثنا ابن محبوب.
Ibn Mahbubin ya zantar mana.
حدثنا الترمذي.
Shi Ibn Mahbubin ne shi kuma yana daga cikin rawi na Sunan Tirmidhi shi ma.
حدثنا محمد بن يحيى.
Shi Imamu Tirmidhi din shi kansa ya zantar mana.
حدثنا محمد بن يحيى.
Muhammad bin Yahya ya zantar mana.
حدثنا يعقوب.
Yaqub bin Ibrahim ya zantar mana.
حدثنا عبيد بن أبي رابطة.
Abidatu ko Ubaidatu bin Abi Rabi'ata.
نعم.
Ana Abdurrahman bin Ziyad.
عن عبد الله بن زياد عن عبد الله بن مغفل قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الله الله في أصحابي،
An karɓa ga Abdullahi bin Mugaffalin kala ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ai ittaqullaha ne, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah fi ashabi, a cikin lamarin sahabbaina.
لا تتخذوهم غرضا بعدي.
Kaga saboda kulawa da wannan abin shi sa ma ya maimaita, ya ƙara maimaita saboda kulawa da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya dangana su zuwa gare shi, ba cewa kada ku dangana magana ga sahabbai kawai ba, a'a, sahabi ya dangana shi zuwa sahabbai na saboda dai aka girman su ne.
لا تتخذوهم غرضا بعدي.
Kada ku riƙe su ku zama karan bara ne bayana.
ومن أحبهم
Wato abin da da kun ga dama nan ne wajen suka kawai, kowa ya gama maganarsa kawai ya ɗauko can zai harba kawai ya faɗe ta abin da yake so ya faɗa game da su.
ومن أحبهم
Wannan kaga yana nuna kenan irin abin da zai faru bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi sa ya ce ba addinin bayana. Amma ahabbahum, wanda duk ya so su saboda so na ne ya so su.
وحبي أحبهم. ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم.
Wanda duk ya ƙi su kuma saboda ƙina ne ya ƙi su.
ومن آذاهم فقد آذاني.
Wanda ya cuce su kaga ya cuce ni wanda ya faɗi wannan.
ومن آذاني فقد آذى الله.
Wanda duk ya cuce ni kuma wannan ya cuci Ubangiji ko kuma ya cuci addinin Allah.
ومن آذى الله
Wannan duk wannan ana faɗa ne a ɓangaren majazi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ka yi cutarsa ba, balantana Allah. Wato ka ƙi bin umarninsa ko haninsa shine iza'i din.
ومن آذى الله يوشك أن يأخذه.
Wanda ya dangana magana ga Allah, a ya kusata ya riƙe shi ko kuma ya kusata ya yi masa ukuba ko ya kusata ya halaka shi, duk dai zai iya.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي، ومن سبهم فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ku dangana magana ga sahabbaina. Wanda ya dangana magana gare su, ka la'anar Allah tabbata gare shi da ta mala'iku da mutane gabaki ɗaya ma duk gaba ɗaya mun la'ance shi.
ولا يقبل الله منهم صرفا ولا عدلا
Allah ba zai karɓi nafila gare shi ba ko kuma farilla, ko kuma kila sarfan nan tuba ne ba zai karɓa gare shi ba, wala ajalan ko fidiya ba zai karɓa gare shi.
ولا عدلا.
Ba abin da za a karɓa gare shi ko nafila ko farilla.
قال صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي فإنه يجيء قوم
Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ku dangana magana ga sahabbaina, domin ƙaumin wasu mutane za su zo fi ahirar zamani, a ƙarshen zamani, wanda za su dangana magana ga sahabbaina.
نعم في آخر الزمان يسبون أصحابي ولا تصلوا عليهم
To waɗannan mutanen in sun mutu kar ku yi musu sallah, kada ku je ku bi sallah ku tare da su kuma su yi muku sallah, kada ku yi auratayya da su, ko ku aure nasu ko kuma su su aure naku, kada ku zauna da su, kuna zaune su zo muku su zauna tare da ku sai ku tashi kawai, ko kuma ku tafi wajen su ku zauna.
ولا تصلوا معهم ولا تناكحوهم ولا تجالسوهم وإن مرضوا فلا تعودوهم.
Idan suka yi rashin lafiya ma kada ku je ku gaishe su saboda wulakanci, kada ma a je a gaishe su. Duk waɗannan abubuwan kaga ba wani zancen maslaha kawai da duk wanda ya faɗa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu, ba zancen wani maslaha tsakanin kai da shi kuma ka cewa ai wani akwai wani abu wanda zaka biyayya gare shi ko kuma zaka zauna tare da shi, babu.
وعنه
Ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
وعنه صلى الله عليه وسلم:
An karɓa gare shi dai sallallahu alaihi wasallam, wanda duk ya dangana magana ga sahabbaina ku buge shi.
من سب أصحابي فضربوه. وقد أعلم النبي صلى الله عليه وسلم
Kaga mutane ana saka ci yanzu sai ai ta faɗan, amma kuma ka ji ba a yi dukan ba. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya ce a buge shi sosai. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar cewa dangana magana ga sahabbai da cutarsu yana cutar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
أن سبهم وآذاهم يؤذيه، وآذى النبي صلى الله عليه وسلم حرام.
Cutar Annabi sallallahu alaihi wasallama ai haramun ne.
وقال: لا تؤذوني في أصحابي ومن آذاهم.
Fakala ya faɗa kada ku cuce ni a cikin sahabbaina, domin wato idan ku cuce su kun cuce ni.
وقال:
Wakala ya ce
لا تؤذوني في عائشة.
kada ku cuce ni a cikin Aisha hasatan ita kadai, saboda irin soyayya da nake da ita.
وقال في فاطمة: بضعة مني
Ya faɗa a cikin Fadima ƴarsa, ya ce ita ma bid'atun minni, tsoka ce daga gare ni, ita ma yuzuni ma ya aza abin da ya cuce ta ya cuce ni, ita ma dan ya nuna ita ma tana ɗaya daga cikin ƴaƴansa wanda ya fi so.
وقد اختلف العلماء في هذا، فمشهور مذهب مالك في ذلك الاجتهاد
Malamai sun saba a cikin wannan. Mashhurin na mazhaban Imam Malik a cikin wancananka shine alƙali a bawa wannan magana, duk wanda ya yi wannan abun ya cuci ɗaya daga cikin waɗannan to a bawa alƙali shi ya hukunci, ya masa ladabi mai cutarwa a jikinsa wanda zai ji ciwo sosai.
والأدب الموجب. قال مالك رحمه الله: من شتم النبي صلى الله عليه وسلم قتل، وإن شتم أصحابه أدب.
Maliku rahimahullahu ya faɗa wanda ya dangana magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai a kashe shi. Wanda ya dangana magana ga sahabbai sai a yi masa ladabi.
وقال أيضا:
Ya faɗa aidan cikin kuma aidan koma cikin zance,
من شتم أحدا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم
wanda ya dangana magana ga ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sayyidina Abubakar ne ko Umar ne ko Usman ne ko Muawiya ne ko Amr bin al-As.
أبا بكر أو عمر أو عثمان أو معاوية أو عمرو بن العاص فإن قال كونوا على ضلال
Kaga nan wajen bai kawo Sayyidina Ali ba, kamar irin malamai suka ce yawanci saboda irin mabiyan da shi Sayyidina Ali, wato shi ya raba makiya da masoya a lokacin sa fiye da kowa daga cikin sahabbai. Su ɓangaren abin da suka shafa rawa filawa sun kai mutuƙa wajen san Sayyidina Ali ma, har su kai wasu ba'ali daga cikin su ma suna kiransa Allah kamar yadda je muka faɗa. Wasu kuma sun kai mutuƙa wajen ƙinsa kamar hawarijawa, su kuma ƙarshen ƙi su kuma sun kai mutuƙa wajen ƙinsa. To waɗannan abubuwan shi sa ma kawai bai magana zancen Sayyidina Ali ba a nan wajen, kamar yadda wasu daga cikin malaman suka yi magana.
فإن قال
Kila ko a saboda ya keɓance shi akwai hadisi daban da ya faɗa ya ce duk wanda ya dangana magana ga Sayyidina Ali to ni ya dangana magana gare ni. Eh,
وإن قال كونوا على ضلال
idan ya ce kanu sun kasance ala dalalin a bisa ɓata su waɗannan duk gaba ɗaya da na lissafa da kuma kafirci, a kashe shi mana.
وكفر قتل. وإن شتمهم بغير هذا
Idan ya dangana magana gare su bi gaira haza, ba da wannan magana da muka faɗa ba na cewa ɓatattu ne su kuma kafirai ne, ba irin wannan ya faɗa ba,
من مشاتمة الناس
daga zagin mutane kawai ka zagi mutum ne,
نكل نكالا شديدا.
sai a yi masa uquba uquba mai tsanani.
وقال ابن حبيب: من غلا من الشيعة
Ibn Habibin ya ce wanda ya zurfafa daga cikin Shi'a zuwa ƙin Sayyidina Usman radiyallahu anhu da kuma kuɓuta daga gare shi, ya ce shi ya kuɓuta baya son sa, kaman ɓangaren Hawarijawa kenan.
إلى بغض عثمان والبراءة منه أدب أدبا شديدا.
To wannan sai a masa ladabi ladabi mai tsanani. Kaga su dama da Sayyidina Ali da Sayyidina Usman su ne suke kin sosai sosai, amma banda Sayyidina Abubakar wannan da sauƙi da su da Sayyidina Umar, saboda suna ganin kaman a wajen wannan khilafa su kaman babu saɓani, amma waɗannan akwai saɓani su suna ganin a wajen khilafa, saboda haka shi yasa suke kin su Hawarijawa sosai sosai. To shi yasa shi kansa a Shi'a din ma akwai wanda suke guluwi sosai, akwai wanda sama sama suke bin Sayyidina Ali, amma akwai waɗanda su a wajen sun yi nisa da yawa.
ومن زاد إلى بغض أبي بكر
Wanda ya daɗa kuma zuwa ƙin Sayyidina Abubakar kuma da Sayyidina Umar, to hukumar ta zama mafi tsanani gare shi saboda darajar su.
وعمر فالعقوبة عليه أشد. ويكرر ضربه وإطالة سجنه حتى يموت.
Ana maimaita bugunsa kuma a tsawaita kulle shi har sai ya mutu.
ولا يبلغ به القتل.
Ba za a isar da kisa gare shi ba.
إلا في سب النبي.
Wato ma'ana ba za a ce a kashe shi ba, sai dai a cikin inda ya dangana magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
قال سحنون: من كفر أحدا من
Sunu ne ya ce wanda duk ya kafirce ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali ne ko kuma Sayyidina Usman ne ya yi.
عليا أو عثمان أو غيرهما.
Kaga nan sai kawo su a haɗe saboda kafirtawan Hawarijawa, su a wajen suna kafirta su, su ba su yarda da su.
أو غيرهما.
Ko wani su ne.
يوجع ضربا.
Sai a cutar da shi bugu.
وحكى أبو محمد
Abu Muhammad bin Abi Zaidin ya hakaito da Sunun a cikin wanda ya faɗa a cikin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali.
عن سحنون في من قال في أبي بكر وعمر وعثمان وعلي إنهم كانوا على
Shi ya ce sun kasance a bisa bata da kafirci.
وكفر قتل.
Wannan a kashe shi.
ومن شتم غيره من
Wanda ya dangana magana ga waninsu daga cikin sahabbai da misalin irin wannan,
بمثل هذا نكل النكال شديدا.
sai a yi masa hukuma mai tsanani. Kaga wa'annan saboda ɗaukar darajar su guda huɗu kulafa ɗin nan, shi sa wancan a can wajen ya faɗa ya ce a kashe. Wanda kuma wani ne daga cikin sahabbai ba su ba, to shine sai a masa hukuma. Kaga an raba kenan ana.
وروي عن مالك من سب أبا بكر جلد.
Har wato ga Maliku wanda ya dangana magana Sayyidina Abubakar, yi masa bulala.
ومن سب عائشة
Amma wanda ya dangana magana ga Nana Aisha, sai a kashe shi.
قتل. قيل له: لما؟
Aka tambaya a gare shi aka ce, a dan me yasa Imam Malik ka faɗi wannan, gashi tare da cewa kowa ya yarda da ijma'i cewa Sayyidina Abubakar matsayinsa a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma gashi za a ce Nana Aisha wanda ya dangana magana a kashe shi, amma mahaifinta kuma a ce a yi masa hukuma, a yi masa bulala?
قال: من رماها فقد خالف القرآن.
Ala sai ya ce wanda duk ya jefe ta ya saba Alqur'ani, domin Qur'ani kuru-kuru ya fito kamar yadda muka faɗa, ya zo ya magana akan kuɓutar da ita akan wannan. Saboda kan ka jefe ta da wani abu da kasabi ka Qur'ani kenan, ba kawai ita kadai abin ka tsaya kanta ba, Qur'anin ma ka kare ta kenan. To dalilin da yasa kenan ya ce a kashe shi.
قال ابن شعبان عنه
Ibn Sha'ban ya faɗa ya rawaito ga Maliku shi ma.
لأن الله يقول
Yace domin Allah madaukakin sarki yana faɗa yana cewa Allah ya nemi ku wa'azin an taqudu li mislihi abada, irin wannan abin da aka yi wani ya zo ya kuma yi daga nan har abada kada wanda ya kare.
يعظكم الله أن
Tunda Allah ya faɗi wannan kuma zuwa ka faɗa, kaga ai ka saba Qur'ani kenan.
إن كنتم مؤمنين.
In kun kasance mu'minai ne ba, kaga duk wanda bai wannan ba kenan, kaga ya zama bai zama daga cikin mu'minan ba kenan.
ومن عاد لمثله
To duk wanda ya koma zuwa misalin wannan, ai ya kafirce kenan.
فقد كفر. وحكى أبو الحسن
Abul Hasan Saqali ya ce ya kaito cewa alƙali Abubakar shine Abubakar Baqillani, wanda shine Imam Ahlul Kalami, ma abuta tauhid.
أن القاضي أبا بكر ابن طيب قال: إن الله تعالى إذا ذكر في القرآن ما نسبه إليه
Ibn Dayyibi kala ya ce cewa Allah madaukakin sarki zaka ga galibi Allah idan ya ambaci wani abu a cikin Alkur'ani, abin da ya danganta gare shi, kafirai suke danganawa gare shi, ko an suke dangana masa mata ko ɗa ko wani abu, to bayan ya faɗi labarin abin da suka faɗa sai kaji ya ce subhana, tsarki ya tabbata ga Allah.
سبح نفسه
Wannan shine ka'ida yadda Qur'ani yake.
سبح نفسه لنفسه.
Sai ya ga ya tasbihin, ya tsarkake kansa da kansa da wannan abin, ya ce Allah ya tsarkaka gaban wannan abin da suke faɗa.
وقوله وقالوا اتخذ الرحمن
Kamar faɗin sa ya ce wa qalita kace su wato kafirai sun faɗa sun ce ita hazar rahman walada, Ubangiji ya riƙe ɗa, sai ya ce subhana, tsarki ya tabbata ga Allah a ce ya riƙe ɗa.
في آية كثيرة.
A cikin ayoyi da yawa wai ji aluna lillahi albanat subhana, suna sanya ƴaƴa mata su ce wani Allah ne, subhana, tsarki ya tabbata ga Allah. Ga sunan dai ayoyi da yawa wanda suka zo da wannan.
وذكر تعالى ما نسبه المنافقون
Allah madaukakin sarki ya ambaci abin da munafikai suka dangana zuwa Aisha shi ma.
إلى عائشة قال:
Faƙala sai ya ce shi ma subhana ɗin. Wato dan ka nuna ka ga irin mutuƙa da Annabi Ubangiji madaukakin sarki ya kai wajen tsarkake na Aisha, abin da yake faɗa wa kansa idan an dangana zuwa gare shi ya ce subhana, ya tsarkake kansa. To da aka dangana wani abu a wajen na Aisha, shi ma sai da ya ce subhana ɗin, din ya nuna maka matsayin na Aisha.
ولولا إذ سمعتموه
Yace da ina ma dai da suka ji wannan maganar da aka faɗa, aka yi mata kasafin nan.
ما يكون لنا.
Ina ma dai su faɗa su ce ma da sun faɗa sun ce ma ya kunu lana an takallama bi haza, cewa mu ai ba bai kamata ma mu magana wannan ba, su shiru bakin su, da haka ya kamata su faɗa. Subhanak, sai ya faɗi wannan, ya fara ƙara kawo tasbihi, ya ce subhanak, tsarki ya tabbata gare ka.
سبح نفسه.
Sai ya tsarkake nafsa ransa a cikin kuɓutar da ita, don ya nuna cewa ta kuɓuta a cikin wannan magana na daga muni.
في تبرئتها من السوء. كما سبح نفسه
Kamar yadda yake tsarkake kansa a cikin kuɓutar da kansa mina su idan an buci mummuna gare shi, to ita ma da aka buci mummuna gare ta haka ya tsarkake, dan tsarkake ta din da ya faɗi wannan abu. To a ga abin an tsananta lalle lalle kenan. To dalilin da yasa Imam Malik ya ce lalle duk wanda ya faɗi wannan abun, in dai kasafi ya mata, to lalle lalle a yi masa wannan, a kashe shi.
هذا يشهد لقول مالك.
Wannan yana shaidawa ga faɗin Maliku. Wannan ayoyin da muka faɗa suna nuna cewa eh lalle shahidi ne, kuma hujja ne ga abin da Imam Malik sun ce ya faɗa.
في قتل من سب عائشة.
A cikin kashewa duk wanda ya dangana magana ga Aisha, lalle ya cancanta a kashe shi saboda wannan abin da Allah ya nuna na Qur'ani.
ومعنى هذا والله أعلم أن الله لما أعظم سبها
Ma'anar wannan, Allah shine masani, cewa Ubangiji yayin da ya girmama dangana magana ta gare ta kamar yadda ya girmama dangana magana gare shi,
كما أعظم سبه كان سبها سبا لنبيه
zaginta ya kasance dangana yawa zagi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam in mutum yayi.
وقرن سب نبيه
Kuma ya rubanya dangana magana ga annabinsa da cutarsa shi kuma da cutar Allah madaukakin sarki.
وآذاه بعذابه تعالى.
Kaga abin hawan hawa kenan. Tan can ɓangaren mutum ya karanta Alqur'ani, shi yasa ya cancanci kisa. Sannan kuma har ila yau ta wani ɓangaren kuma yi mata haka ya cutar da ita, wanda cutar da ita kuma cutar annabi, cutar annabi kuma cutar Ubangiji. To kaga ta nan ɓangaren ma ya cancanci kisan har ila yau.
وكان حكم مؤذيه تعالى
Kaman ko kama kaman kan yanda hukuncin mai cutarsa Ubangiji madaukakin sarki ya zama alƙatala, a kashe shi ne.
كان مؤذي نبيه كذلك
Haka na mai cutar annabinsa ma ya zama shi ma kamar haka ne, kamar kaddamar, kamar duk mun gabata a baya mun faɗi waɗannan hukunci hukunci.
كما قدمنا. وشتم رجل عائشة بالكوفة
Wani mutum ya dangana magana ga Nana Aisha al-Kufa.
وقدم إلى موسى بن عيسى العباسي
Sai aka kawo shi wajen Musa bin Isa al-Abbasi.
فقال: من حضر هذا؟
Sai ya ce, waye ya kawo wannan?
فقال ابن أبي ليلى: أنا.
Sai Ibn Abi Layla ya ce, ya ce ni ne.
فجلد 80 وهلك رأسه وأسلمه للحجامين.
Sai aka masa bulala 80. Ya aske kansa. Lil hajjamina, kuma ya zama ya mika shi ga wajen wanzamai. Ya ce gashi nan ku tsatsaga jikinsa inda jini zai fito, sai ya yi rauni sosai, ya zama ya kasa tashi. Eh.
وروي عن ابن عمر بن الخطاب
An rawaito ga Sayyidina Umar bin al-Khattab da Allah tabbata gare shi cewa shi yayi bakancin ya yanke harshen nan na Ubaidullahi bin Umar.
أنه نذر قطع لسان عبيد الله بن عمر.
Ɗansa ne Ubaidullahi bin Umar, wanda shi jika ne ga Sayyidina Ali daga wajen na Fatima Ummu Kulthum. Ita ce Yesu, kamar yadda aka sani cewa ya aure ta, ita ce ta haifi wannan shi yaron. To sai ya dangana magana ga wani ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi a kiran Miqdad bin al-Aswad.
وشتم المقداد بن الأسود
Da ya ji wannan sai yake ce min ku kawo min shi in yanke ma harshe.
وكلم في ذلك.
Sai aka yi masa magana a cikin wannan, aka ce a yanke harshe saboda wannan.
فقال: دعوني أقطع لسانه حتى لا يشتم أحد بعد أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai ya ce ku banni in yanke harshensa har wani ɗaya ma in ya ga wannan ɗin ba ya ƙara dangana magana ga wani sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وروى أبو زيد الهروي
Abu Zarrin al-Harawi ya rawaito cewa Umar bin al-Khattab an zo masa da wani balaraban ƙauye da yake zambo ga mutanen Madina.
أن عمر بن الخطاب أوتي بأعرابي يهاجي الأنصار فقال: لولا أن له صحبة
Faƙala, sai ya ce, da ba dan a ce wannan ya zama yana da suba, wato abokantaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sahabi ba ne shi, wallahi da na isa muku min sharrihi ake ji daga sharrinsa.
لكفيتكموه. قال مالك: من انتقص أحد من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وليس له في هذا الفيء حق
Maliku ya ce wanda ya tauye ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da wani abu a cikin wannan ganima ta baitul mal ɗin nan, magana fai'i ɗin nan, ba shi da komai, ba za a ba shi wani haƙƙi ba.
قد قسم الله الفيء في ثلاثة أصناف،
Domin Allah ya raba wannan fai din, shine fai'i baitul mal kenan, fi me?
في ثلاثة أصناف.
A cikin dangogi guda uku.
فقال: للفقراء المهاجرين.
Fakala ya ce, na farko ya ce ya tabbata lil fuqara al muhajirin, sunan mutanen Makka wanda suka hijira kenan, talakawan su za a ba. Shine ce allazina araju min diyarihim ko amwalihim ko ga nan har zuwa ƙarshe da yake
الآية. الآية.
al'aya ta karanta aya.
ثم قال: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم.
Sannan ya ce, da na biyu kuma su ne waɗannan wanda suka zaune wa gida wal imani, kuma suka tsarkake imani min qablihim, da suke gaban su, su ne kaga mutanen Madina kenan.
الآية.
Al'ayata su ma.
وهؤلاء هم الأنصار.
Waɗannan su ne mutanen Madina, kaga na biyu kenan wanda suke da wani abu a cikin fai'i kenan.
ثم قال: والذين جاءوا من بعدهم
Sannan ya faɗi na uku kuma, ya ce waɗannan da suka zo min ba'dihim bayan su suna faɗa suna cewa rabbana, Ubangiji, gifir lana, ka gafara gare mu, haka na ga ƴan uwanmu wanda suka riga mu imani da imani.
يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. الآية.
Karanta aya zuwa ƙarshe.
ومن تنقصهم
Kaga waɗannan su ne kenan waɗanda a wannan in an faɗi waɗannan kaga haɗi zuwa ƙarshe, tun daga nan haɗi zuwa tabi'i ne, tabi'i tabi'i ne, haɗi zuwa ranar kiyama kenan, haɗi zuwa yanzu nan, su ne suna ƙarƙashin wannan wanda zai jawo min ba'di mai kullun rabbana ighfir lana, suna ƙarƙashin wannan. Saboda kaga mutanen Madina da mutanen Makka wanda suka hijira da kuma shauran mutane musulmi kenan, su ne suke da hujja akan wannan. To kaga idan duk shi aka cire shi daga wannan, kaga bai daga cikin musulmi kenan. To shi sa kaga aka ce ba shi da wani rabo a cikin ganima kenan.
ومن تنقصهم فلا حق له في فيء المسلمين.
Wanda ya tauye su, an haka ne ba shi da haƙƙi a cikin ganima ta wato mana ta musulmi kenan.
وفي كتاب ابن شعبان من قال في واحد منهم إنه ابن زانية وأمه مسلمة
A cikin littafin na Ibn Sha'ban, wanda ya faɗa a cikin wani ɗaya daga cikinsu, ya ce innahu Ibnu zani, ya ce bayan kuma mahaifiyar sahabi ne ya faɗa, kuma sahabi kuma bayan mahaifiyarsa musulma ce,
حد عند بعض أصحابنا
to sai a masa haddi hadde ne, haddi biyu inda ba ala sahabi na yawancin ba'alin sahabban mu na Malikiya cewa suka haddi biyu za a yi masa in dai sahabi ne ka gaya masa haka.
Ka san kai wa mutum ƙazafi guda ɗaya, bulala 80 za a yi ma. Idan ka zo ko mutum 100 ne ka zo ka ce musu duk ɗan zina ne ku, shi ma dai idan mutum ɗaya ya tashi ya zo ya magana a kai, ba za a ce a lissafa mutanen da a yi muku ƙazafi ba, ƙazafi ɗaya ne za a yi muku. Amma sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam an kai masa ƙazafi, to ƙazafi guda biyu za a yi maka, 80 80 ne sai an ninka maka. Amma ko mutum nawa ne a cikin musulmi kace musu wannan ƙazafi ɗaya tun za a yi maka, saboda matsayin sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
حدا له.
Na farko za a yi haddi ga sahabin shi kansa da kuma haddi ga mahaifiyar tasa, duk sai an yi.
نعم، وحدا لأمه. ولا أجعله كقاذف الجماعة.
Ya ce ni ba zan sa shi kamar wanda ya kasafin jama'a ba ne, wai a ce a masa fi kalmatin, a ce wai ai wannan haddin ya shiga cikin wani, kamar yadda ake kira tadahulul hudud ɗin nan. Idan dai kai haddi da wannan haddin da wannan haddin suka zama kusan yan abin da ya kawo irin su, ma'ana adadin da za a maka na bulala iri ɗaya ne, kuma ba abu ne wanda ya shafi Allah ya shafi dan adam ba, duk ya shafi Allah ne, to sai a ce wannan ya shiga cikin wannan, ya yi tadahuli, shikenan sai a maka guda ɗaya. Yace ni ba zan sanya wannan ba.
بفضل هذا على غيره.
Saboda farlon wannan a bisa waninsa, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ai sun fi shauran jama'a.
ولقوله صلى الله عليه وسلم.
Saboda faɗin Allah kuma da ya faɗa, a faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wa man sabba ashabi, wanda duk ya dangana magana ga sahabbai na, ya ce ku masa bulala.
ومن سب أصحابي فاجلدوه. قال.
Kala ya ce
ومن قذف أم أحدهم
wanda ya yi kazafi ga mahaifiyar ɗaya daga cikin waɗannan, ita ba ga ta kafira ce, wacce musulma ce aka ce a haddin kazafi guda,
وهي كافرة حد الفرية.
sai a yi masa haddi, haddin ƙarya.
لأنه سب له.
Domin ya dangana magana gare shi ne. Kamar misali ya ce mahaifiyarsa mazinaciya ce, ai kaga kamar shi ya dangana magana gare shi kenan, cewa mazinaciya ce ta haife shi.
وإن كان أحد من ولد هذا الصحابي
Min waladi idan ya kasance ɗaya daga cikin ƴaƴayen wannan sahabin da aka dangana magana ga mahaifiyarsa yana nan da rai, to sai ya tashi da abin da ya wajaba gare shi, lalle ya tsaya ya bi wannan kadin wannan abin har sai wannan mutumin an hukunta shi.
قام بما يجب وإلا
Idan ba babu wani ɗaya daga cikin ƴaƴayensa,
ومن قام من المسلمين
to haƙƙin musulmi ne, duk wanda ya tashi daga shi daga cikin musulmi,
كان على الإمام قبول قيامه.
lalle lalle liman ya karɓi wannan abin hukunci, ya tsaya ya ga ya bi wannan abin, an bi kadin wannan abin.
قال.
Kala ya ce wannan bai zamo kamar hukuncin wani sahabbai ba ne da za a ce a mutum sai dai shine zai tsaya ya kare kansa da za a yi, ko kuma a ce in ka kare kan naka ma a ce ai haddi guda ɗaya za a yi masa.
وليس هذا كحقوق غير الصحابة.
A wannan duk bai zama daga cikin waɗannan abu.
لحرمة هؤلاء
Saboda alfarmar waɗannan da annabin, saboda darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ولو سمعه الإمام
Kai karewa ma ya ce da liman zai ji wannan abun, ya shaida akan wannan abun,
وأشهد عليه كان ولي القيام به.
to ya zama shine majibincin ya tsaya da wannan abu. Duk da yana gaya maka cewa dangana magana ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kamar shauran mutane ba ne, domin duk waɗannan a ɓangaren hukunci na shari'a duk za ka ga sun saba. In ka zo kai akai wa mutum wani abu, haddin nan ƙwaya ɗaya za a yi maka in shi kaɗai ne. In ma su da yawa ne ka haɗa su lokaci ɗaya kai musu, duk dai abu ƙwaya ɗaya za a yi maka. Sannan har ila yau idan ya tashi da haƙƙin mutum ɗaya ne ya tashi da haƙƙin ya ce bai yadda ba, to shine za a bi kadin abu. Amma in baka tashi kayi magana ba, shari'a ba ta ce a kayi wa wani kazafi zo in maka bulala ba. Sannan ka'ida kuma a shari'a kuma har ila yau fiqh malikiya ba zai iya yiwa alƙali ya san wani hukunci ya tashi a kawo wani abu a wajensa ya ce a shikenan ai baka sai ka kawo shaida ba, ai ni a gabana ma aka yi abu, saboda ka yi zartar da hukunci. Ba shi da ikon da zai yi wannan abu, sai dai in so yake yi a yi abun ya ce a je a kai wajen wani alƙalin, shi ma ya tafi ya je ya jama shaida, kamar yadda dan Azumi ke faɗa, wa haquhu in haqu ma fi ilmihi liman siwahu shahidun bi hukmi. Haƙƙinsa sai dai ya tashi ya ce a je a kai wajen alƙalin, ni ma na zama shaida. Amma yanzu ya ce a ai ba sai ka kawo shaida ba, wannan da ka kawo ƙara ai a gaba na aka yi abun nan, kawai ya yanke hukunci. To amma a nan wajen a wannan da aka taɓa sahabi aka ce alƙali ya halatta yi wannan abu. Kaga da duk ya nuna maka wa'annan matsayi ne na sahaban ya fi wuce shauran matsayi ba kamar irin wannan wanda ka sani.
قال.
Allah ya ce
ومن سب غير عائشة
wanda ya dangana magana ga wani Aisha daga shauran matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, A cikin wannan akwai magana biyu.
من أزواج النبي نعم، ففيها قولان. أحدهما يقتل لأنه سب النبي صلى الله عليه وسلم.
Na farkon su sai a kashe shi. Domin za a dubi ɓangaren janibin Annabi ne, ai wannan cutar da Annabi ne.
بسب حليلته.
Saboda ya zagi badadiyarsa, wannan abun ya zai cutar da Annabi, to sai saboda wannan dalilin sai a kashe shi.
والآخر أنها كسائر الصحابة.
Ɗaya magana kuwa A'a, za a dube ta ne kamar shauran sahabbai.
يجلد حد
Haka shauran sahabbai kuma mun faɗa mun ce sai a masa haddi, sai masa haddi, haddin ƙarya da yayi.
قال.
Kala ya ce shi Ibn Sha'ban ɗin nan ne shi muke magana.
وبالأول
Ibn Sha'ban ya faɗa ya ce ni wa bi awwala aqulu, ni na farkon nake faɗi kawai cewa a kashe shi kawai shine. Ita maganar malam ta fi ƙarfi, ta fi daɗi wannan.
وروى أبو مصعب عن مالك في من سب من انتسب إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Abu Mus'abin ya rawaito an karɓo ga Maliku a cikin wanda ya zagi duk wanda ya dangana zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
يضرب ضربا وجيعا.
Sai a yi masa bugu, bugu mai jin ciwo.
ويشهر.
A shahara shi malam, duniya ko ina ta sani cewa wannan fa shine fa ya dangana magana ga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko alin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ويحبس طويلا.
A daure shi dauri mai tsawo malam, in an kulle shi kada wanda ya fito da shi.
حتى تظهر توبته.
Har sai tubansa ta bayyana.
لأنه استخفاف بحق
Domin wannan wulakantawa ne da haƙƙin manzo sallallahu alaihi wasallam. To ta yaya za a kulle wanda ya wulaƙanta da haƙƙin manzo kuma ka zo ka fito da shi? Eh, ai ba zai yi ba. Duk wanda ya fito da shi ko ya fito wa kansa. Eh.
وأفتى أبو المطرف.
Abul Mudarrib ya yi fatawa.
نعم، فقيه مالكة.
Shine Ashabiyu, shine faqihun nan na Malikata.
نعم، في رجل.
Shi gari ne Malikata din, a can Maghrib ne yake. Eh, bari gari ne wanda yake mashhuri.
في رجل.
A cikin wani mutum
أنكر تحليف امرأة.
wanda ya musaici rantsar da wata mace billeli Da dare.
بالليل. Na'am.
A can kamar yadda mai tuba ya faɗa shi ma, rantsar da wadda take zatul hijri, wadda take ma'abociya sutura, wadda ba ta fitowa, idan rantsuwa ta kama ta, kamar wani hukunci ya kama, to sai a ce ta fito da daddare ta zo ta rantse, saboda kariya ga cewa tunda bata saba fitowa da rana ba, a ce mata zo da alƙali ta zo ta rantse saboda sutura. Sai a ce sai da daddare, sai a zo alƙali ya ce ta fito da daddare ta zo ta yi. Shine a ka'ida. Amma wacce ba ta da wannan, sai a ce da ranar ta fito ta yi, kamar yadda ya faɗa. To shine aka zo wani abu da ya haɗa da wani da wata mace akan wani abu, sai shi alƙalin ya ce mata ta bari sai da daddare ta zo ta rantse. Sai shi wannan wanda aka abokin husuma ta sai ya ce ya ce ya ce wallahi binta da ta kasance wallahi ko yar sayyidina Abubakar ce, wato ma'ana sai ta fito ta zo ta rantse da ranar nan.
وقال لو كان بنت أبي بكر ما ما ولدت إلا بالنهار.
Ba za ta rantse ba sai da rana, ba zai yi mu a ce mata sai da daddare ta zo ta rantse ba.
وصوب قوله باب
Aka tambayi ba'al mutaslimina, wasu wanda suke sifantuwa da in ba malamai ba ne, wanda suke sifantuwa da fiqhu, suke ake ganin su kamar masu faqihai ne. Sai aka tambaye su, wai sai suka sauwa wannan magana, suka ce a ai abin da ya faɗa ɗin nan ai ba komai ba ne, kamar ya isa yayi mubalaga ne wajen kore magana cewa ko ita din ne kawai mubalaga ne, sai a ɗauki abin akan mubalaga.
قال أبو المطرف.
Abul Mudarrif ya faɗa ya ce kai, ambatan wannan ga 'yar sayyidina Abubakar a cikin misalin irin wannan, ai da gani haka wulakanci ne yayi.
ذكر هذا لابنة أبي بكر في مثل هذا يوجب عليه الضرب الشديد.
Ya wajabta a buge shi bugu mai tsanani malam.
والسجن الطويلة.
A kulle shi kurkuku wanda yake mai tsawo, a kulle shi.
والفقيه الذي صوب
Faqihin ma da ya sauwa wannan maganan ma ya ce a yayi daidai.
هو أخص باسم الفسق.
Kaji sunansa shine mafi cancanta da a ce masa fasiki daga faqihi.
من اسم الفقه.
Abin da ya kamata a ce masa kenan, sai dai ya cancanta da a ce masa fasiki ne maimakon a ce masa faqihi ne shi.
ويتقدم إليه في ذلك.
A ya kamata a gabata shi, wato a bayyana shi, a wawata shi, a ce ga wani fasiki nan ya ba da fatawa kaza.
ويصدر.
Kuma a tsawatar da shi ma akan abin da yake.
ولا تقبل فتواه.
Kai daga nan ma kada a ƙara karɓar fatawarsa ma in ya faɗa mana.
ولا شهادته.
Shaidarsa ma kada a ƙara faɗa.
وهي جرحة ثابتة.
Wannan fa miki ne fa mai tabbatarwa, wato wanda baya warkewa in kai wa kanka zancen kuma a ƙara karɓar shaidar ka baya ba zai yiwu ba mala.
ويغلب في الله.
Kuma a kishi saboda sha'anin Allah, a kishi dan Allah, saboda abin da ya zo ya faɗa ɗin nan, lalle lalle mutane su kishi, kowa ya je yana kinsa saboda abin da yi, kuma kowa ya fito ma mutane ba za su yarda da shi ba. Eh, balantana wai zo ya tara mutane ya wa'azi.
وقال أبو عمران.
Abu Imrana ya ce a cikin wani mutum kala da ya faɗa ya ce
في رجل. نعم. نعم، لو شهد علي.
alayya Abubakar Siddiq, ya ce wai da ko da sayyidina Abubakar ne ya shaida gare ni.
إنه إن كان أراد.
Wato yana nufin cewa wai abin da aka yi kamar an zo an tabbatar da shaida ne guda ɗaya a kansa, ka san shaida guda ɗaya kuma ba za a yi hukunci ba. Sai ya ce to ko sayyidina Abubakar ne wai zo ya shaida gare ni, wannan abin ba za a tabbatar da shi a kaina ba, tunda dai shaida ƙwaya ɗaya ne, kamar abin da yake so ya faɗa kenan.
إنه إن كان أراد أن شهادته.
Idan yana nufin cewa shaidar sayyidina Abubakar a cikin misalin wannan la yujuzu fi shahidu, irin wannan shaidar da aka yi masa ba zai iya yi wa a shaidar mutum ɗaya ba, kamar yanzu shaida irin ta kisa ko wani abu, haka dole sai an samu shaida guda biyu ai.
لا
Amma shaida ce da shi dukiya ai zaka yi shaida guda ɗaya da rantsuwa ko shaida ɗaya da mace biyu kuma kamar irin wannan. To sai ya ce irin wannan shaidar da ba yanda za a yi karɓi shaidar mutum ɗaya a wajena.
ولا شيء عليه.
Don haka ne yake nufi, to babu komai gare shi, tunda hakan ne wannan, kamar yadda shi ma dan Asim ya faɗa cewa komai adalci, komai adalci mubarrazi ne, kowane ne in ya zo zai shaida, to ba za a yadda ya zo ya shaida shi kadai a karɓi shaidarsa ba, sai dai shaidu guda biyu a cikin irin waɗannan abubuwa.
وإن كان أراد غير هذا.
In ko yana nufin wani wannan ne, A'a, kamar wulaƙanci ne wannan, sai a buge shi bugu wanda bugun sai ya kai shi ya kusa mutuwa, sannan a tarkace shi a kulle shi.
فيضرب ضربا. نعم، يبلغ به حد الموت. وذكروها رواية.
Sun ambaci wannan ruwaya guda ɗaya tak, babu wani saɓani a wannan.
قال القاضي أبو نا انتهى القول بنا.
Alƙali Abu Fadl ya ce kuna a nan ne fa. To faɗi ya ƙare a nan, magana duk da za mu faɗa a wannan littafi a nan ya ƙare.
فيما حررناه.
A cikin abin da muka rairaye shi ko muka tabbatar da shi.
وانتجز الغرض.
Bukata kuma ya zama ya cika wanda muka nufe shi, abinda muke so mu kawo kuma ya kare a nan.
الذي انتهيناه. واستوفي الشرط.
Kuma aka cika sharaɗi wanda muka sharɗanta shi.
الذي شرطناه.
Akwai kisimi guda huɗu da ya faɗa manya-manya wanda zai yi aka wannan littafi. To wannan kisiman guda huɗu duk ya kawo su.
ما أرجو.
Daga abin da nake ƙaunar
أن في كل قسم منه.
A cikin kowane rabo daga cikin wannan abun ya zama makana'un ne, ya zama ma'isuwa ne lil muridi, waje ne da zai isi mutum.
مقنع للمريد. وفي كل باب منهج.
Siga ce ta maf'alu, maf'alu kuma ismul zaman ko ismul makan, sai a ce maf'alu ne, makana'un kenan. Ma'isa lil muridi ga wanda yake mai neman wannan abun, wanda duk manufansa dama so yake san Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya riko da shi. To idan ya san ɗaya daga cikin wannan abun, to ya ishe shi ya zama. Ko da ya ga maka makana'un, kaga bai ce maka a'a ya ishe ka komai da komai, a'a dan abin da zaka iya amfani da shi dai saboda tawazu irin na malam. Wato duk abin da ya kawo ɗin nan ya ishe ka dai ka iya guziri da shi, ya zama ka san wani abu game da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وفي كل باب منهج.
Manhajin haka na tafarki wanda yake mai isa mai yalwa ya ishe shi ila bugeti zuwa abin da yake nema, shine burinsa. Duk abin da kake nema game da sha'ani na Annabi sallallahu alaihi wasallama, to gurgurdan uku ya kawo maka. Domin ɓangaren asan guda hudun nan da ya magana ya ce zai kawo su duk gaba ɗayansu ya kawo su. Ya magana akan shi kansa, wato sadar daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallama kaulan wa fi'lan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi magana ko wajen aiki ne, yaya za a yi lalle lalle a ƙoƙari a ga cewa wannan abin an bi shi. Sannan menene haƙƙi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma wannan magana yayi magana zancen hukuk nasa. Akwai abin da yake wajibi ne lalle lalle sai mutane sun tashi da wannan haƙƙi. Sannan ila yau akwai abubuwa kuma wanda yake na haƙƙoƙi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake na halal ne, akwai wanda kuma aka haramta. Sannan daga ƙarshe kuma kamar yadda muka ji yanzu a wannan ƙarshen ismin shi na ƙarshe, shi kuma ya faɗi cewa duk wanda kuma ya dangana magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko wanda ya sha abin da ya shafe shi, shine Qur'aninsa ko alayensa ko sahabbansa ko mala'iku ko wani abu, shi ma ga hukuncinsa. Waɗannan su ne aka samu guda biyar wanda ya guda huɗu kai wanda ya littafin akai. Ya ce to duk mun kawo waɗannan abubuwa.
ومنزع.
Haka na da marka.
فلسفت فيه أن.
Ya ce na yayi fi a cikin wannan littafi annukatin ga fa'idodi, wato hikima mai zurfi kenan, wadda da ake ganin bakuntarta, amma yanzu na yayi ta na bayyana ta.
تستغرب.
Tustabda kuma ake ganin ta da mai ƙaye ce, na fito ta na kawo ta.
وقرأت في مشارب من التحقيق.
Na yi done fi mashariba a cikin wajen sha. An ce done shine kamar yadda dabba take sa baki ta sha abu, to shine ya yi isti'ara kamar da abin a ce in ka sha zaka sha da bakin ka sha ka koshi kenan. To na yi done fi mashariba a cikin mashaya minan ta haƙiƙi daga masana haƙiƙa.
لم يرد مشرب لها قبل.
Wanda ba a gangarar da wajen wata mashaya ba laha gare ta kablu gaba.
في أكثر تصانيف.
A cikin mafi yawan littafai, wato yawancin littafai idan ka duba ba za ka ga irin abin da ka gani a wannan littafin ba. Shi yasa da ya baya yake cewa lokacin da ya littafin bai sa ina ma ya samu wani wanda ya yi littafi irin wannan littafin, domin shi ma ya zama in ya duba ma ya dan kwaikwayi ma abin da mai littafin ya yi. Kaga shine kusan na farko a irin wannan sigar yadda aka zo da irin wannan littafin kenan, kamar yadda za mu je zai faɗa a gaba.
وأودعت غير ما فصل وددت.
Kuma ya ce na ajiye wannan littafin gaira ma fasali, ba fasali ɗaya ba, wato fasalai da yawa kenan.
وددت.
Na yi burin ma
لو وجدت من بسط الكلام.
ina ma na samu wanda ya shimfiɗa magana ƙabli kafin ni ya yi littafi irin wannan,
أو مقتدى.
ko kuma wani abun koyi yufiduni da zai fa'idantar da ni wani abu wanda in na karanta zan gano wani abu in zo in yi amfani da shi wajen rubuta littafi na.
عن كتابه.
Shine daga littafinsa in karanta.
أو فيه.
Ko kuma fifihi ne ake a cikin bakinsa, in ji wani abu daga cikin mutumin bakinsa, in jiyo wannan abin da ya faɗa in zo ni ma rubuta.
لأكتفي بما أرويه.
Domin in zama na isu daga abin da arwihi yake ruwaitowa shi mutumin na ji daga wajensa kenan.
أما أرويه.
Daga abin da ni nake ruwaitowa, in sa wani ruwaitowa wani sa wani je ruwaito, ya zama wancan abin da na ji daga wajen wani ya ishe ni, ba sai ni kuma na an ce na kirkiri wani abu daga wajena na yi ijtihadi na rubuta wannan abin ba. Ya zama wancan wanda aka faɗa ɗin kawai ya ishe ni in dinga ɗaukowa daga littafi kaza in ce wane ya ce kaza, ɗauko daga littafi kaza in ce wane ya ce kaza.
إلى الله تعالى دليل البراءة.
Yace al-ra'atul jazilatu, ya ce wato kaskantar da kai mai gwabi, ban babu ilafata sifati illa musulmi, kaskantar da kai mai yawa ya tabbata ila lahi zuwa ga Allah.
والمنة.
Da baiwa.
إلى الله تعالى.
Shine ya tabbata ga Allah.
نعم، بقبول ما منه.
Da karɓan abin da yake ga Ubangiji da wajihi kuma aka yi shi dan Allah. Dama abin daga wajen Allah ne kuma a yi shi dan Allah ne. Yace to ina ƙaunar wannan littafin da na yi ya zama an yi shi ne dan zatin Allah aka yi shi.
والعفو عما تخلله.
Kuma muna roƙon rangwame kuma Ga abin da ya zama ya tsakaici wannan littafin, wato ma'ana in akwai wani kure da aka yi a cikin wannan littafin, to muna neman rangwame.
من تزين.
Da kaman neman ƙawatawa.
وتصنع.
Ko kuma wani tasannu'i ligairihi, ga wani Allah muka yi shi. Kamar misali ka kallafa wa kanka yin wani abu, kamar yin saja'i, duk wani abu da ya zo ka dinga cewa kana son misali ka dinga karewa na abu kamar waƙa, kana so ka dinga karewa, duk ya dinga karewa kamar yadda Qur'ani wani zubin yake zuwa da abubuwan, ka dinga jin wani zubin yana karewa da ta da ta da ta da ta da ta, irin waɗannan abubuwan. To kai ma za ka littafi ka dinga kallafa wa kanka irin waɗannan abubuwan. Yace to irin waɗannan abun, kamar misali kada a ga wannan abun kamar neman gwaninta ne, har wani ya dinga ganin cewa ma ai wannan abun wataƙila ya kaga ya tashi daga babun ya koma kamar riya kenan. To saboda tawazu na malam shi yasa yake cewa wannan abun duk da dai gashi ya halatta a cikin ɓangaren balaga kai wannan abu. Yace to ko irin wannan abun ne ma muna gudun kada ya zama mana wannan dai wani dalili ne wanda zai zama an yi riya a ciki.
أن يهب لنا ذلك.
Kuma muna roƙon Ubangiji ya ba mu wannan abin da muka yi, ya ba mu ladan wannan ɗin nan.
بجميع كرمه.
Da girman nan na ƙarami baiwarsa, kyakkyawan baiwarsa, wato ƙarami ne aljamilu, wa abuhi, da rangwamansa Allah ya ba mu.
لما أودعناه.
Ga wannan abin da muka ajiye na littafin nan ya ba mu.
من شرف مصطفاه.
Saboda girman nan na Mustafa, abin zaɓinsa shine annabi.
وأمين وحيه.
Shine aminin na wahayinsa.
وأسرنا به.
Ko muna roƙon Ubangiji ya gafarta mana wannan abin saboda bibiyan nan na wato falalarsa. Wannan abin mun abin da muke roƙi kenan, Allah Ubangiji madaukakin sarki ya gafarta mana, ba dan komai ba saboda mun rasar da bacci, wato ma'ana mun hana idan mu bacci don yin wannan littafin. To ko don wannan Allah Ubangiji madaukakin sarki ya gafarta mana saboda wannan kawai.
نعم. وأمرنا فيه.
Kuma muka aiwatar da hawa irin tunaninmu, saboda ɗaya da muka yi muka ɗauki tunaninmu, kwakwalwarmu ta dinga kawo irin waɗannan abubuwan. To muna roƙon Ubangiji madaukakin sarki ko don wannan abin Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ba mu ladan wannan.
من إبراز خصائصه.
Daga bayyanawa na keɓance keɓance muka yi ta ƙoƙarin ya zama bayyana hasa'isu na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ووسائله.
Da kuma abubuwa da ke na wasila, wato tsarin naka, kamar bayyana irin shafa'a nasa da bayyana irin tafkin sa da kuma makamancin duk irin waɗannan da muka yi.
ويهمي أعراضنا.
Kuma muna roƙon Ubangiji ya kiyaye a ranar mutuncinmu.
عن ناره الموقدة.
Gabarin wutarsa almuqaddatu wadda take abin hurawa.
بحمايتنا.
Saboda ƙoƙarin mu ma, abin da yasa Allah zai kiyaye mu daga wuta, saboda mu ma mun yi ƙoƙarin kiyayewan karima irlihi, girman mutuncin annabinsa. Mu ma Allah Ubangiji ya kare mu, ya kare mu ma.
ويجعلنا ممن
Ya sanya mu daga cikin wanda ba za a kore su ba.
إذا زيد المبدل.
Lokacin da ake kore wanda suka canja gabarin tafkin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
عن حوله.
Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga tarar sahabbansa, ya ce an sauka mun da wata sura, ita ce surat inna a'tayna laka kautsar ɗin nan da ake magana. Yace wannan aya da aka saukar, Allah Ubangiji madaukakin sarki ranar kiyama duk al'umma ta za su sha daga cikin waɗannan abubuwa, sai dai mutanen da za su zo daga ƙarshe, idan suka zo sai mala'ika ya kore su. Sai in ce a ya wannan al'umma ta ne ba? Sai a ce ai ya Rasulullahi, bayan tafiya ka ai sun canja, ai sun canja a sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abu, saboda haka ai an kore su daga wannan abu. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to nisa dai, nisa dai, nisa dai. To ya ce to Allah Ubangiji ya kada ya samu daga cikin irin wannan wanda za a kore, ya zama kafar sun darje bayan da an san mutum akan sha'anin Allah, kuma yanzu kuma ya zama ya zo ya kaucewa hanya daga ƙarshe. Allah ya kaure mu.
ويجعله لنا.
Ya sanya shi lana gare mu.
ولمن تحمم باكتتابه.
Ga duk wanda ya himmantu ma da rubuta wannan littafin, to wannan abin da muka roƙa shi ma Allah Ubangiji ya ba shi ma wannan abu.
واكتسابه.
Ko ya tsururce shi, ya ɗauki kuɗinsa ya je ya so littafin nan, to Allah Ubangiji shi ma ya ba shi duk abin da muka roƙa ɗin.
سببا يصلنا بأسبابه.
Shi ne ya sanya shi ya zama wannan abin da ya yi ɗin nan sababi ne da zai sadar da mu bi asbabi, da tafarkinsa, wato ma'ana mu shiga tafarki na Ubangiji.
وذكيرة.
Ya zama ajiya ce da za mu same ta.
يوم تجد كل نفس.
Ranar da kowace rai take samun abin da ta gabata min hayar na daga alheri, ta aikata ka daga alheri, muhdarran, a halarto mata da shi, a ce ai ga abin da ke karanta ta, ga aikin alherin da aka mu ma ya zama mun samu zaman nan da muke yi a wannan wajen, a kawo mana cewa gashi mun zauna ai mun karanta a shafa nan kwana 30, a kawo mana mu yana daga cikin wannan aikin da muka yi, saboda mu san mu ji hususiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da wasila ta
نفوز بها له.
Wanda za mu tara yardar Ubangiji da wannan dalilin wannan abu.
وجزيل ثوابه.
Da kuma gwaɓin ladansa.
ويخصنا.
Kuma ya keɓance mu.
بكسيسي زمرة نبينا.
Da keɓantattu guda biyu na zumratu nabiyina, jama'ar annabi. Duk da akwai malamai sun yi magana daga cikin wannan hisisa ne ko hisisai, amma dai malamai da yawa sun tabbatar da cewa a ce hisisai din, wato tasniya, ba hisisa. Man ce hisisa ya kawo jami'i, wato duk gaba ɗayan keɓantattun zumra, tunda an ce zumratu wasu shi sa suke ganin hisisa ɗin. Amma.
Amma kamar Imamu Sahawi da shi da Imamu Suyuti, su a wajen suka ce a abinda ake nufi Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar su ne keɓantattu guda biyu na jama'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya haɗa ya keɓance mu da su abinda suka samu ɗin nan, kuma Allah Ubangiji ya keɓance mu da su. Wa jama'atihi, da jama'arsa gaba ɗaya na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa.
ويحشرنا في الرئيل الأول.
Ya tashe mu daga cikin garke na farko, wato mutanen farko da za a fara cewa su shiga aljanna.
وأهل الباب الأيمن.
Da kuma ma'abuta ƙofa ta dama, waɗanda za a ce ahlul yamini ne waɗanda Daga ma'abuta ceton annabin an tashi mu ne farko wanda za a yi.
من أهل الشفاعة. ونحمده تعالى.
Muna gode wa Ubangiji madaukakin sarki.
على ما هدى إليه.
A bisa amma hada abin da ya shirye zuwa gare shi.
من جمعه.
Daga tara wannan littafin, muna gode wa Allah da Allah ya sa wannan littafin ya haɗu har zuwa ƙarshe. Kuma muna gode masa da Allah ya ba mu dama mu karanta tun daga farko har ƙarshe.
وألهم.
Kuma ya kimsa.
وفتح البصيرة.
Ya buɗe basira.
بدرك حقائق.
Aili idraki, saboda riskan ne haƙiƙun ma'auda ana wa abin da muka ajiye masa shi ne duk abin da muka ajiye ya zama an fahimce shi.
وفهم.
Kuma ya fahimtar da zurfafan abin da muka yi bayani, duk wani abin da yake zurfi ne aka fahimtar da shi.
ونستعينه.
Muna neman tsarin Ubangiji wanda sunansa ya girmama.
جل اسمه. من دعاء لا
Daga yi muna neman tsari daga addu'a da ba za a saurare ta ba, Da ilimi da ba shi da amfani.
وعلم لا ينفع. وعمل لا
Muna neman tsari daga Allah da wannan, da aiki la yarfa'u da ba za a ɗaukaka shi ba ga wajen Allah.
وهو الجواد.
Shine mai baiwa allazi la yuhayyubu, wanda baya tabar da man amalahu, duk wanda ya gurce shi Allah ba zai tabar da shi.
ولا ينتصر من خذله.
Kuma duk wanda Allah ya tabar da shi, shi kuma ba mai taimakon sa.
ولا يرد دعوة القاصدين.
Baya juyar da addu'a wanda ya nufe shi, duk wanda ya nufe shi Allah ba zai raddinta ba.
ولا يسلم.
Allah ka karɓi wannan addu'a ta mu. Wala yusluhu ba kuma baya gyara aikin nan na masu barna, baya karɓar sa.
وهو حسبنا.
Allah ya ce hasbuna, wato ma'ana Ubangiji ya ishe mu.
ونعم الوكيل.
Madalla madogara. Wannan addu'a ita ce wadda Sayyidina Ibrahim ya faɗa lokacin da aka jefa shi cewa ya hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi ma Annabi Musa shi ma abin da ya faɗa kenan lokacin da aka jefa shi cikin rijiya ɗin nan. Aka ce da aka jefa shi da ya faɗi wannan kalma sai rijiyar da mai zarfi ce sai ta koma daɗi, kuma Allah ya hane cewa wani abu ya cutar da shi. To duk waɗannan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya faɗa. To yasa aka ce wannan addu'a idan mutum ya hasbunallahu wa ni'mal wakil ɗin nan ka faɗe ta, to duk wani abin kin ka, wani wanda yake maƙiyi ne, to Allah zai maka maganin sa. Allah ya kare mu da maƙiyan mu.
وصلواته على سيدنا.
Salatu salatin Annabi ya tabbata a bisa shugaban mu wa nabina, annabin mu Annabi Muhammadu shine cikamakin annaba.
محمد. خاتم النبي. وعلى آله.
Yara muke tabbata a bisa alayensa da sahabbansa baki ɗaya.
وسلم تسليما.
Ya amince su tasliman, aminci kasiran mai yawa.
الحمد لله رب
Ya ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talibai.
Allah ya saka. Allah ya saka.
Alhamdulillah yan uwa, mun gode wa Allah Ubangiji madaukakin sarki da ya ba mu lafiya kuma ya ba mu dama da iko, ya zama mun samu dama mun raya wannan lokaci wanda yau kwana 30 kenan tun saba ta wancan watan aka fara har zuwa wannan lokaci. Gashi yau Allah Ubangiji madaukakin sarki ya sa an ya hatama, kuma da aka tashi kuma aka yi hatama mata littafin gabaki ɗaya, da mun ji irin addu'a wadda malam ya mana ya haɗa mu, wadda ta shamila ce, ta haɗa komai da komai. Alhamdulillah, hakika wannan littafi kamar yadda muka saba faɗa koyaushe littafi ne kamar yadda malam ya yi addu'a da albarkarsa, to malamai da dama sun ce wannan albarka ta tabbata a wannan littafi. Domin kalma ɗaya kamar kullum da muke maimaitawa ya isa a ce wannan littafi yau lissafin idan ka ɗauki shekarar da mai littafin yau fati kawai, hijira tana 544, kawai kan lissafa daga wannan lokacin zuwa yanzu ma ana magana shekara 900 ne da ɗaya, ba ma wani lokacin da ya littafin ba. Duk da da yawa daga cikin littafai a duba na ban ga shekarar da aka yi littafin ba, amma dai idan ka ɗauki tsakiyar rayuwarsa ma kawai aƙalla aka ce a nan lokacin ya littafin, tunda shekarar 68, ka ɗauka cewa ko shekara 34 ne ka ƙara akan wannan shekara 900 ɗin nan, kana magana 935, ya ishe ka girma da matsayi da kuma karama na wannan bawan Allah da kuma shi abin da aka littafin a kansa, cewa a yi littafi shekara 900 da wani abu, amma har yau ɗin nan a duk ƙasashen duniya ana nan ana karanta littafin nan har yau. Mutanen Magarib da yawa suna karanta wannan littafin, wasu sun ɗauka tsakanin magariba da isha kusan koyaushe ma suna karanta shi, kamar irin Abul Hasan Shazali Yana karantawa ɗin nan lokacin Ramadan kamar yadda muke karantawa ɗin, haka yake karantawa a Ramadan. Malamai da dama wasu suna karantawa saboda Allah ya ɗauke musibun da ake ciki. In akwai musibu a gari, za a zo a karanta kamar yadda muka saba, sarakunanmu da malamanmu suna haɗuwa a dinga karantawa in akwai musiba, ko kuma akwai wani abu jalabi da ake nawa, kamar misali ruwa, ba a samu ruwa ba ko makamancin irin wannan. Har yanzu gashi na a ƙasashen mu na duniya na musulmai, duk wannan littafi shi ake karantawa, ba don komai ba saboda a nemi tsani da cewa Allah Ubangiji Madaukakin Sarki, saboda abin da aka yi a cikin littafin nan kuma Allah ya sa karɓaɓɓe ne, ya zama Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya sa abin nan, addu'ar da za a duka bayan sa, ya zama Allah ya karɓa da ita. Saboda haka wannan ya isa. Littafin malamai da dama sun zo sun yi magana a kansa, waɗanda za su zo suka gama cewa su a wajensu ma bai kamata ma su yi wata magana wadda take ta zargi a ciki. A waɗanda ma suka yi maganar suke ganin cewa watakila su ɗan yi magana ko ɗan yaya ne, su ma sai ka ga magana da za su yi, saboda suna ganin girman littafin, duk da dama shazzai ne, an san su dama a malamai dama a gefe suke. To amma su ma suka zo sai ga ba za su iya tsawaita magana a kai. Kamar misali Ibn Taymiyyah da shi da almajiransa, su ne dai aka samu sun ɗan yi magana ma a littafin. Amma shi ma abin da ya faɗa cewa gala hazal mughairib, wannan mutumin da ya zo daga Magarib ya zurfafa a maganarsa, abin da ya faɗa kenan, ya yi shiru da bakinsa. Shi ma abin da ya faɗa, wai abin da ya faɗa ɗin ya zurfafa. Sai almajirinsa ne da ya zo yake cewa a cikin littafin akwai hadisai wanda yake da ifai, akwai hadisai mawdu'ai da to wannan duk abu ne wanda yake zahiri, za malam ya bayyana. Duk inda malam ya kawo, kowa ya yarda a cikinsa yana daga cikin malamai na hadisi na duniya. Saboda haka ya san hadisan nan da ifai, ba wai bai san su ba ne. Kuma idan ya kawo su ya faɗa, ya ce ko da dai wannan hadisin da ifi ne. In za a yi masa adalci, ba inda bai faɗa ba. Kai in hadisi maudu'i ne ma sai ya faɗa, ya ce ko da wannan hadisin maudu'i ne, ba mu yarda da shi ba. Amma saboda kariya ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ce ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza. Domin ko da maganar wani mutum ne daban, ba ma ana tunanin wannan abin hadisi ko ba hadisi ba ne, in ya faɗa dan dai janibin Annabi ne a kare shi, ai abin ya kamata a iya kotun ɗinsa a ɗauko shi a faɗi wannan magana. To balantana abin da ake tunanin wani abin hadisi ne. Saboda ala ayi halin dai malamai da dama sun yi wa littafin nan sharhi ba iyaka ga su Shahabuddin Hafaji, su Muzilul Hafa da aka yi, su Sharhul Shifa, ga su nan malamai da dama wanda suka littafi, su Imamu Suyuti, waɗanda hadisan suka ɗauka kawai suka dinga bi, suna bin isnadin hadisin. Kowane hadisi da suka ɗauko suka bi isnadinsa su gano cewa yaya ma yake. Littafin hadisan kawai aka yi da aka kawo. Irin waɗannan abubuwan ya ishi darajar littafin nan. Akwai wanda ya waƙe, akwai wanda ya yi karanta. To irin waɗannan abubuwan duk ya isa mu san darajar littafin nan. Kuma abin da ya sa malaman mu suke karanta shi ko yaushe shine babban abin da ya rage mana shine dama mu san matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda ya bi siyaƙin littafin nan, kamar yadda muka faɗi wa'ancan waje guda hudun nan da ya faɗa, to haka ya zo yi. Saboda haka lalle lalle yana da kyau mu kiyaye. Kuma kamar yadda kullum muke jan hankalin samari a su dinga ƙoƙari irin waɗannan majalis, suna ziyartar irin waɗannan wajejen, ba inda za a je a koya musu inda za a faɗi a dangana magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan har a koya musu kuma an faɗa wai takabiri, har mutum ya ce a yi ai abin da malamin ya faɗa wai ai yana da hujja. Wal iyaz billahi. Har ka ce ko da ma a ce akwai hujja, kai a wajenka ka dinga tunanin cewa ai wai gaba ɗaya a cikin Alkur'ani ba a ce ga inda za a so Annabi. Wal iyaz billahi. Irin waɗannan to me zai amfana a ciki? Shi sa kamar yadda ya faɗa a ciki, akwai abubuwan da suke laisa alaihi amalu, bai kamata ma a ce an kawo su ba. Ko akwai sun ma bai kamata ma kai magana su. Irin waɗannan abubuwan da ya Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya kare mu. Amma iyaye gaskiya sai an yi aiki sosai. Kada mutum ya ce a na bar ɗana sasakai shikenan kawai ya tafi kowace makaranta. Lalle lalle sai an kiyaye ina yake zuwa makaranta da kuma irin abubuwan da yake yi. Sannan kuma mutane su kiyaye irin tarbiyyar da yaransu suke da kuma irin tarbiyyar inda za su kai a almajiransu. Da waɗannan kalmomi, tun da lokaci ya ja da yawa, ba na son tsawaita, amma dai daga ƙarshe ina godiya ga Allah, kuma a madadin halifa da ɗan uwansa shehi shehi da kuma duk a'ila ta shehi da 'yan uwansa, muna miƙa godiya ga duk sauran 'yan uwa waɗanda suka zo suka taya mu wannan zama wanda muka faɗi waɗansu abubuwa wanda suke a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da dai abu ne wanda wajibin kowa ne, to amma ala ayi halin duk wanda ya zo zai aikin alheri ya samu ɗan uwa ya ƙarfafa masa gwiwa, to sai ya gode wa Allah akan haka. Saboda inda a ce babu kowa, to wataƙila ba lallai ka samu ƙarfin gwiwar da zaka zo ka zauna kai kaɗai ka buɗe littafin ka dinga karantawa. Amma kasancewa wani ya zo, to sai ka samu ƙarfin gwiwar da zaka je ka karanta, ka Zo ka ji, shi ma ya ji, ka tunatar da kanka kuma ka tunatar da shi. Wannan abu muna godiya gare ku da Allah Ubangiji Musa ɗauke sarki ya sa ku ƙarfafa gwiwan mu akan waɗannan abubuwa. Kullum muna godiya. Kuma ni ina ƙara miƙa godiya ta ga ɗan uwana, shine Malam Tijjani, da ya bani wannan dama, domin matsayinsa ne ya zauna a wannan waje ya yi wannan karatu. Kamar yadda kowa ya riga ya sani, shine ya cancanta ya yi wannan karatu. Kuma amma ya yi isari, ya ce ni in zo in zauna in karasa wannan karatu, wanda babanmu shine shi ne ke fara karatun, shi kuma ya ce zai ci gaba da karatun tafsiri da ake a Galadanci. To kullum na ƙara gode masa da wannan isari da ya yi, wanda dukkaninsu suna samu wannan ne da shi da shi daga wajen halifa. Muna gode wa halifa, Allah ya ƙara masa lafiya da waɗannan abubuwa da kuma koyi da shi kansa shehi, da kuma muna roƙon ya zama duk gidaje kowanne su zama suna koyi da irin wannan isari wanda halifa ya yi. Muna gode wa Allah da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sa muna daga cikin wannan halara mai albarka. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki kuma ya maimaita mana.
Amin.
Muna ƙara gode wa ɗan uwa da wannan kalmomi na nake cewa zan miƙa abin magana ga ɗan uwana Malam Tijjani, kila zai faɗi wata kalma kafin ya ga kuma me ya kamata a yi sai ya rufe da addu'a. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ورسولنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nake ganin ni ba wani abu zan faɗa ba ne, addu'a zan yi, amma zan ba wa kusan mutum biyu kowanne minti biyu domin a yi addu'a, saboda limamai kowa ya koma masallaci zai yi sallah a masallacinsa. Da fatan shi halifa babu abin da za mu iya gaya masa, babu abin da za mu ce, sai dai mu ce mun gode, ko kuma bakin godiyar ma babu da bakin da za mu gode. Kusan kullum ina faɗa, shi ma yana faɗa, duk mun tashi ne a gaban halifa. Duk abin da muka yi a gaban halifa muka yi. Muna godiya da abin da halifa yi mana da izinin Shehu Mai Hula, duk yi mana wannan abubuwa, kuma gashi abu ya zamo ya miƙe. Ma kana lillahi dama wata sala wa ma kana li ghairillahi in qada wan fasala. Alhamdulillah, yau ga Ali Tamasi ya hau kujera mai girma, shi Mai Hula ya zauna a kanta, halifa ya zauna a kanta, almajirai na shehi irin Malam Habu da Malam Mustapha da Malam Isa Kofin Mata sun zauna a kanta. Yau kuma halifa ya bawa kowa duk abin da halifa yake ya ja baya kan karantarwa, ya rarraba kowa yi abu ya miƙe har ila yawmul qiyamati insha Allah. Aka zo komai ya bari, wane inan, wane inan, wane inan, kowa da abin da yake halifa ya ban masa. Yau gashi in muka duba ko Malam Ɗayibu ɗin nan Kofin Mata, mahaifinsa Malam Ahmadu shi ke mana tarawihi ya ma tahajjudi. Yau gashi Malam Ɗayibu shi zai ja tafsiri, shi zai tarawihi, shi zai tahajjudi. Duk wannan ni'imomi ne wanda la tu'addu wa la tuhsa. Yadda halifa ya ja wannan jagoranci na wannan gida na Shehu Mai Hula, babu abin da za mu ce masa sai mu ce Allah ƙara nisan kwana, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Kuma ga Tamasi ya zo ya ja a shafa, an yi lafiya an gama lafiya, an yi lafiya an gama lafiya. Ga Habibu shi ke ja masa, kuma kwanaki da Faruk ɗan uwan ya rasu, shi ma saboda zafi na rasuwa, Marzuku shi ma ja aka ci gaba. Duk gashi nan dai sai dai a ce mu ba mu da bakin da za mu ce, sai dai mu ce mun gode wa Allah. Duk wata ni'ima da ake yi Allah ta'ala ya yi ta a nan gida. To kullum abin da muke faɗa, kamar yadda Tamasi ya faɗa yanzu, ‘yan uwa su dinga yin isari, a dinga yin isari. Ko da za ka iya yin komai, ka bar wa ɗan uwanka shi ma ya yi.
Babu rashin lafiya akwai mutuwa, in babu mutuwa akwai tafiya, akwai abubuwa daban-daban. Ran da duk wani bai saba ba aka ce wane zo ka yi, sai ka ji babu daɗi. Amma in aka yi isarin ina da nauyi, amma Alkur'ani ya gaya mana wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Saka muna kiran gurare da irin wannan abin da halifa yi mana, Allah ya saka mata alheri, Allah ya saka mata alheri. Kuma da ma sai magana, lalle iyaye su kula da 'ya'yansu. Ranar alkiyama in an je, in an ce ina 'ya'yanka, ba za ka ce a ga 'ya'yan wane ne suka ɓata wa'annan ba. Kai za a tambaya. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowa yi ƙoƙari iga abin da aka bashi ya ɗora su akan tafarki, kuma ba da faɗa ba duka ba, a'a, addu'a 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 ita ce da nasiha su ne za su ɗora a zauna lafiya. Amma duka ba inda za shi, zagi ba inda za shi. Kuma zagin ma da ake yi shine yake ƙara wa yara tafiya a dawa. Amma in aka sa nasiha da addu'a sai a dawo kan hanya. Allah ta'ala ya saka wa shi mai kula da alheri, Allah ya saka mata alheri, Allah ya saka mata alheri. Da shi da halifa sun mana abin da ko a lahira ba za mu iya cewa mun gode ba, sai dai mu ce Allah ya saka mata alheri. Yanzu nake ganin ga Malam Abu na Malam Gura, zan ba shi minti 2 ya tofa. Ga halifa na Malam Muhammad Kani, ga a'a sai ga yi, ga kuma Malam Tijjani mai salati shi ma, amma minti biyu, minti biyu, minti biyu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda majalisar ne faɗa, gaskiya nan ba wajen da ya kamata mu ce wani abu bane, amma tun da an ce ka ce, to ka ce din, kar wata ran ka so kana so ka ce a kasa cewa ka ce din, kamar yadda ba da ke faɗa. To don haka ni abin da zan faɗa godiya ce ga wannan gida, yanda wannan gida shehi ya riƙe iyayenmu, to su ma har yanzu wannan gida da ke ake da mu, duk wani abu na hidima ya tashi wannan gida akan yi, kuma duk wani abun da wannan gida ya samu kowa sai ya shaida. Babu shakka muna jin sauran gidaje da dama, sai ka ga wasu abubuwa sun zo, amma sai ka ga wannan gidaje sun riƙe. To amma wannan gida shi duk kankantar wani abu wannan gida ya samu, to yana nan kula da wato almajiran wannan gida da suke da munasaba da wannan gida sai sun shaida. Kuma kullum ana baka karatu kuma ana baka fadala, kaga ba abin da za a ce haka aka gama, ga karatu ga fadala, an ba da karatu an ba da fadala. To wannan gida haka yake tun zamanin iyayenmu, haka ake musu, an ba su gurin zama, an ba su kujerun Makka, an yi musu komai, duk abin da ake yi har yanzu ana nan ana yi. Don haka ba abin da za mu ce sai mu ce Allah saka alheri. Kuma wannan abin da ake gani kaɗan aka fara gani, babu shakka, wato tun wajen sheka tun rasuwar shehi da aka yi lissafin wato jikokin wannan gida, akwai wata marsiya da na yi sai da na ƙirga wajen mutum 50 wanda suke jikoki ne na wannan gida. To kuma yanzu suna da suna ta ƙara ninkuwa. Da haka karatu kullum a wannan gida ci gaba zai yi ta yi, kullum karatu wannan gida ci gaba zai ta yi. Babu shakka babu abin da za mu ce da Allah sai godiya. Muna gode magabatanmu da mu suka bar mu kan wannan hanya, kuma muna gode wannan gida, Allah saka musu alkhairi, kuma Allah ya ƙara rufa asiri, Allah ya ƙara ɗaukar nauyin da suke ɗauke da nauyin mu ma bi jahi sallallahu alaihi wasallam. Ko wani guri muka je ba mu da wata takama sai mu ce daga gidan Shehu Hula muke. Wallahi babu ambatan gidajen mu da inda kace ai ni dan gidan Shehu, dan gidan wato Shehu Mai Hula ne, to ka gama. Duk inda muka je daga ina kake, ba ma cewa mu ƴan guri kaza ne, mu ce mu ƴan gidan Shehu Mai Hula ne, da ka faɗi wannan an gama. Don haka Allah ya saka alkhairi, Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To bai kamata ni ma in ce wani abu ba, don da na ce ɗin ba zan ce ba, amma tun da dai Shehu Tijjani ya ce mu ce wani abu, to wajibi ne mu ɗan ce wani abu. Kuma dai ba wani abu da za mu ce sai dai godiya. Godiya musamman gidajenmu, kamar yadda dai Malam Ma'aruf ya faɗa, ba mu da wani gida, iyayenmu ba su da wani gida idan ba nan ba. Kamar yadda ka faɗa, an tabbatar musu da mahallansu, an tabbatar ba dai wani abu da ba a yi ba. Illa iyakaci nasiha ta ga gidaje Ba ma na manya-manyan almajiran shehi ba, na kowane gida na wannan wato gida, babban gida namu, ba mu za mu tunani mu tunanin 'yan baya. Yaya za a yi wanda za su biyo bayan mu su ci gaba da assasa, wato su ci gaba da waɗannan abubuwa da magabata suka assasa? Don idan ka ɗauki can haura tamu, kafin malam namu ya rasu, tsakanin 'ya'ya da jikoki mu 63 ne.
60.
63. Shi sa da ka ce nan ka samu nawa, musan ka yi ɗin
Tun lokacin su shi.
To yanzu ai sai ka ce 100 da yan kai, sai dai a ce 100 da yan kai. To mu yanzu tunaninmu ya so mu tafiya wajen jikokin malam, yaya za a yi a kafa su? Don ba ta tamu ake tunani ba, kamar yadda shi ma malam Tijjani ya faɗa, ba ta su ya kamata su tunani ba, ta bayan su, don su tasu ta yi kyau. Halifa ba abin da bai gani ba, ba bukatarsa da bai ga ta biya ba. Don a ce yau duk wannan karatuttuka ya bawa 'ya'yansa suna yi, ina ganin ai shi dai ba wani abu zai ce sai dai ce ya gode wa Allah.
An samu
Ya ga ana yi kamar yadda inda ma shi ne haka zai yi. Da haka sai a gode wa Allah. Su ma sai mu musu fatan cewa kamar yadda halifa a gabansa ya ga 'ya'yansa suna yin abin da ya kamata a yi, to su ma mu musu fatan 'ya'yansu su zo su yi su ma a gabansu a gani. Don akwai ɗaya cikin almajirin wani gida ma da da yake cewa Tudun Murtala, ya jima yana ta karatun tafsiri, amma akwai ɗansa ya ƙi ba shi dama. Shekarar da ta wuce na gaya ma Ɗahiru ya kamata ka huta gaba ɗanka. To bana ma Ɗahiru ya fi kowa farin ciki, don yanzu yadda ɗan nasa ya bunƙasa majalisin, to a dai nan Tudun Murtala yanzu, wato ba don ba don ba sai mu ce ya sha gaban kowa. Ai kaga ƴaƴa su, wato iyaye su ba ƴaƴansu dama da ransu, ai abin jin daɗi ne. Wannan gida muna fatan jikoki ta taɓa kunne daga nan har ila yawmul qiyamati, Allah ya ba mu damar ci gaba da ganin wannan gida ya yi. Halifofi wannan da ku muke. Ni daman na ɗau ɗamarar cewa daga cikin jikokin malam suwa za mu kafa. Tunda mu dai yanzu mun gani a cikin 'ya'yan malam mun ga wanda suka taimaka suna abubuwan da ya kamata a yi. To mu jikokin ne ga gaban mu. Malama, ina fata kai ma ka so mutanen jikoki.
Insha Allah.
Kai saboda yawan masallatan kamar na san ya kamata ka naɗa wani. Allah ya saka da alheri. A mun gode. Ba za mu wanda ne minti da aka ce ba kai. Minti 2. Masha Allah.
Minti 2. Minti 2. Minti 2.
Ya rasa waɗansu manyan mutane guda uku a waɗannan lokutan. Da farko an rasa Sayyida Rabi'atul Adawiyya, wacce ya ce ga Shehu Mai Hula, Allah ya ƙara mata rahama. An rasa Sayyidi Marufu, wanda jika ne ga Shehu Mai Hula, ɗa ne ga Khalifa a cikin azumin nan, Allah ya ƙara masa karama lafiya. Sannan kuma a shekaran jiya mun rasa daga cikin waɗanda suke baƙiyatu salafi, wato akabiru sahaba, wato Malam Baba, shi ma ya gabata, Allah ya gafarta masa. Sauran waɗanda duk muka rasa. Kuma da yawun wannan ma'adi, muna yi wa mai girma khalifa ta'aziyyar waɗannan da sauran waɗanda suka ainihin wato shafe su. Abu na biyu, ‘yan uwa, wato shi wannan littafi kamar yadda Maulanmu injiniya yanzu ya faɗa, kuma dama haka yake, babbar manufa a wannan littafi abubuwa ne kamar guda biyu. Na farko, tsarkake harshe game da duk abin da ya shafi janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, tsaftace imani ga duk abin da ya shafi janabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan tsarkakewar ba kurin kai shiru da bakinka, kai baka faɗa ba, ka tsarkake, a'a, abin da yake yawo yanzu a hannayenmu na daga wayoyi, waɗansu marasa tarbiyya, tsageru, su magana mummuna, su jeho ta cikin Facebook, kai kuma ka ɗauki wannan Facebook ɗin Kana kaji abin da wani ya ce ka harba, to ina ganin a fahimta ta baka tsarkake baka yi aiki da wannan abin da Malam Tabbas ya gaya mana ba. Tunda Allah tabaraka ta'ala ya ce la yuhibbu Allahu jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim. Kai me aka yi maka da za ka dinga yaɗa alfasha, abin da wanda masu wannan tsageranci ai sun yi ne dan a ci ko dan a faɗa. Abu na ƙarshe, wannan yaɗawar da wannan bala'in da muke ciki a yanzu, ni a fahimta ta shi ya jawo mana. Domin idan harshe ya tsarkaka, imani ya daidaita, wallahi raha'i da yalwa zai zauna a cikin al'umma. Amma daga lokacin da imani ya yi rawa, harshe ya zama to an fada cikin bala'i. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya kawo ta doguwar hikaya da yana fassara qul Allahumma malikal mulki, sai kawo kisoshin da ya kawo daga ciki akwai kisan wani sarki. Shi al'adar sarkin wato farauta yake fita, in ya fita da tawagarsa in aka je daji sai ya ja dokinsa ya cikin daji, ya shiga ya ninka cikin daji. To yana cikin wannan tafiya sai ya bata, sai kishirwa ta cin masa, sai kishirwa ta cin masa, sai ga wani mai gona lambu ka ta fare a cikin daji. Sai ya lallaba wajen sai ce kai mai lambu, taimake ni mana ɗan abin da zan ci ko na kashe kishirwa. Mai lambun sai ya tsinko dabino guda ɗaya sai ya bashi. Da ya ɓare dabinon ya jefa, yana fara taunawa sai ya ji bakinsa ya cika da ruwa. Ya dinga kwankwaɗar ruwa kafin ma ya kai ga cin dabinon sai da ya ƙoshi da ruwa. Sannan ya ƙoshi da wannan tukar dabinon. Saboda haka da ya ji daɗin wannan dabino sai ya niyya ya ce to idan na fita wannan gonar ba ta dace da talaka ba. A niyyarsa sai ya ƙwace ta. To kafin ya fita sai kuma sake cewa da Allah miƙo min ɗaya da ɗamu. Da ya ƙaro man ɗaya yana fasawa sai ji shi tauri tikirkir kuma busasshe, wato riƙau da ƙyar kamar dutse yake taunawa. Sai tambayi mai gona, kai ya ka bani na ɗaya na ji shi laushi ga ruwa ga daɗi, ka bani na biyu na ji shi tauri ga barci ga tsami. Sai ce la'alla niyyar ka ce ta canza.
La hawla wala quwwata.
Niyyarka ita ce ta canza. Sai ce gaskiya ne, da niyyata a taimake ni, yanzu kuma niyyata in ƙwace. Idan ya zama komai halarar da kake ciki, in dai za ka ɗauki Facebook ka dinga yaɗa tsagerancin tsageru, to ni ina ganin ka yi wa kanka sulhu. A iya fahimta ta, wannan bala'in da muke ciki, wallahi in ba kama hannun masu jefa wannan Facebook ɗin da faɗa wa mutum yana kwance, wata ma yana laziminsa, ka bugo ma waya, wata wani muridi ne sadiki ko wani saliki na sauran mutum za su can yana cikin wuridinsa da daddare, ka bugo mar waya, ka ji ko abin da wani ya ce, shi kuma ya katse laziminsa, me ya ce? Ka turo masa wata batsa, wata magana, ka hana shi wuridinsa, ka hana shi zaman lafiya. To ni ina gaya maka ba ruwan wanda ya je tsauka ta yaɗa sako-sako ba a bakinmu ba, a bakinsu, batsa-batsa ba a wayar mu ba, a wayarsu. Assalamu alaikum.
To ɗan uwa, Allah ya saka da alheri. An ji magana ta Malam Haruna Malam Gora, halifarsa da kuma halifar na shi Malam Muhammadu Gani da kuma shi Malam Tijjani Mai Salati Indabawa da mutane da yawa wanda in an bari sai a tafi har ƙarfe magariba ma ana maganganu. To amma saboda yanayin lokaci kowa ana so ya je masallaci da izinin halifa ya sallarsa masallaci kuma a tashi akan lokaci, shi ake so. Shi na farko Shehu Dula, Allah ya saka mata alheri. Allah ya saka mata alheri. Allah ya saka mata alheri. Salatul Fati.
Nasir Habib.
Salatul Fati. Fatiha ɗaya, Salatul Fati uku hadiya ga shehi, Allah ya kai masa. Almajiran shehi, almajiran shehi da aminan shehi da yan uwan shehi waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu gafara. Kul huwallahu kafa uku, Allah ya kai musu. Maƙotan gidan shehi ɗin nan, gabas da yamma, kudu da arewa, waɗanda suka kewaye mu suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu gafara. Kul huwallahu kafa uku, Allah ya kai musu ladan. Marasa lafiyan mu na gida da na asibiti da masu tafiya da ita a jiki, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Da yi lafiya kafa daidai. Alam nashraha da inna anzalnahu ga halifa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Mu kuma da muka taru a wannan guri mai albarka, kowa da buƙatarsa ta alheri, Allah ka fi mu sanin ta, Allah ka biya mu da manzo Allah. Alam nashraha da salatul fati. Yan matan mu kuma da zawarawan mu, Allah ka ba su mazaje na gari, su kuma mazajen Allah ka ba su mataye na gari, Allah kuma ya hore abin da za yi. Salatul fati. Yaran mu kuma Allah ka shirye su, Allah ka dora su akan tafarki madaidaici. Salatul fati. Ƙasan mu kuma Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya. Wannan tashe-tashen hankula da wannan faɗace-faɗace da wannan musibu, Allah ka yaye mana, Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Salatul fati. Yaran mu kuma da suke makarantu daban-daban suke jarabawa, Allah ka taimake su, Allah ka ba su sa'a. Salatul fati.
آمين يا رب العالمين. آمين. آمين يا رب العالمين. آمين. آمين. آمين يا رب العالمين. الحمد لله.